Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Duniyarmu a Yau da ni Maimuna Abdullahi nake gabatarwa. Shirin Duniyarmu a Yau na zuwa muku kowace ranar Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 10 na safiya. Za ku iya kallon maimaici da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Duniyarmu a Yau na ɗauke da ɓangarori: sirrin gida, batu, sai kuma da me aka tashi. Injiniya zai sanya muku lamba a ƙarƙashin cibin ɗinku wanda za ku iya turo tsokaci ko albarkacin bakinku game da abubuwan da za mu tattauna a kai. Za ku iya kuma bibiyan mu ta shafinmu na Facebook da sunan Hausa Bakwai TV. Idan kuka turo saƙonni za mu karanta da yardan Allah. Kafin nan zan gabatar da abokan aiki na tare da faɗa min da me aka wayi gari a safiyar yau. Ine maɗaukacin al'umma barka da yau, barka da ranar Talata, da fatan an wayi gari lafiya. Hajizatu Isa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallo da sauraron mu, barkamu da wayewar gari, da fatan kowanne daga cikin ku ya wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Labarin ya danganci Jamhuriyar Kamaru, inda a jiya rikici ya barke a wato garin Banyo da ke can jihar Adamawa, wanda ya tada hankulan al'umma da dama, mutane suka shiga cikin fargaba. Biyo bayan zaman gidan da ake yi a faɗin Kamaru a ƙarƙashin umarnin shi madugu ɗan adawa Issa Tchiroma Bakary, wanda ya buƙaci magoya bayansa da su kasance a gida, su zaman gida ba tare da an buɗe kasuwanni ba, ba tare da mutane sun buɗe kantinsu a unguwanni ba, ba tare da kowanne daga cikinsu ya tafi aiki ba, kowanne ya zauna a gida domin nuna fishinsu game da sakamakon zaɓen da ya ayyana Mr. Paul Biya a matsayin shugaban ƙasa wanda zai ci gaba da jagorantar ƙasar Kamaru. Da hakan ne mutane da dama, ko in ce ɗaruruwan mutane, suka bi umarnin Issa Tchiroma Bakary a wasu birane na Kamaru, musamman a birnin Duwala da sauransu dai, har ya kai ga birnin Banyo. Wanda kamar yadda kuka gani a jiya ne shi magajin garin ɗin ya bi lungu da saƙo a kasuwar Banyo domin ganin waɗanda suka kulle shagunansu, inda ya buƙaci da a sake rufewa, a saka musu kwaɗo domin kada su sake buɗe waɗannan shagunan ɗin. To da hakan su kuma 'yan kasuwar ɗin suka nuna fishinsu, mai yasa magajin gari zai sa musu kwaɗo. A nan ne aka samu wani matashin da ya yunkurin ma mare shi magajin garin ɗin, sai rikici ya fara barkewa. Dama bayan zaɓe ana wato samun tashin hankali a ƙasar ɗin, wanda ya kai ga su mazauna garin in saboda nuna fishinsu suka ƙona gidan magatakarda, ko in ce mataimakin magatakardan fadar shugaban ƙasa shi Muhammadu Mustapha, tare da ɗan uwan shi Muhammadu Labaran, suka ƙona masa gida tare da ɗauke masa kayan da suke cikin wannan gidan ɗin. To a gaskiya dai wannan al'amarin da ake fuskanta a Jamhuriyar Kamaru ya fara wato kai bango, saboda idan aka duba yanayin da a ce an kwashe kwanaki 3 domin shi Issa Tchiroma Bakary ya ce daga ranar 3 har zuwa ranar 5 kowa ya zaman gida. Idan aka ce za a zauna rana guda kawai, idan aka ɗauki kawai birnin Duwala, birnin kasuwancin ƙasar Kamaru, a ce ba a buɗe kasuwanni ba, kowa ya zauna a gida, Allah ne kaɗai ya san kuɗin da za a ɓatar a wannan ranar ɗin. Babu wato masu tafiye-tafiye, duk sun rufe, duk tashoshin an rufe, jirgi ne kawai yake aiki, ko ina an rufe, komai shiru idan kuka fuskanci birnin Duwala jiya. Haka zalika can birnin Banyo ɗin. Wannan tashin hankali ne fitar da mutane waje. Idan kuka duba yawancin birane katakaf ba, idan kuka duba ƙasar Kamaru duk ba su buɗe ba. To abin da yana kawo durƙushewar tattalin arziki, idan mutane ba su sani ba, yana iya kawo koma bayan tattalin arziki a faɗin ƙasar Kamaru, saboda ba juya kuɗi, ba shiga da fita, ba yin komai, ba saye da sayarwa, komai ya tsaya cak. To da hakan shi shugaban hukumar birnin Duwala ga baki ɗaya ya dinga bi lungu da saƙo har ya kai ga jan hankalin duk waɗanda ba su buɗe shagunansu ba akan cewa idan a yau 4 ga watan Nuwamba idan ba su buɗe ba, za su yi makamancin abin da aka yi a wato garin Banyo, wato za su sanya kwaɗo kwata-kwata kenan, saboda su sun kasance masu haya, gwamnati kuma ta kasance wato masu gida. Yanayin da ya fusata mutane ya ɓata musu rai kenan, wato shi mai haya bai da hurumin ya rufe shagon shi kwana ɗaya ko biyu bayan cewa yana biya ƙarshen wata. Wannan ne yake tayar da hankalin al'umma kenan, saboda yanayin da yake magana shi shugaban hukumar ɗin na birnin Duwala yana magana ne da gatse.
Na nuna cewa sun kasance su hukumomi ne. To abin da mu za mu iya ce a nan, idan ana so a kawo ƙarshen wannan tarzoman da yake faruwa a ƙasar Kamaru, ya kamata hukuma ta dinga bin al'umma da lallami, ya kamata hukuma ta dinga bin al'umma da daɗaɗɗen kalamai. Mun san cewa tashin hankali ba abu ba ne mai kyau a ƙasa. Zaman gidan da aka yi baya shigo da kuɗi, baya fitar da kuɗi, wannan ba abu ba ne mai kyau a ƙasa, domin kawo mana koma baya yake. To amma idan ana cikin irin wannan yanayin da Kamaru take fuskanta a wannan lokaci, bai kamata a ce hukuma ta dinga nuna cewa ita ce mai iko akan farar hula ba. Ya kamata a ce hukuma ta nuna musu ƙasar Kamaru na kowane gaba ɗaya, duk wanda yake cikin wannan ƙasar. Ya kamata a ce ta nemi hanyar da za ta bi domin sasanta wannan al'amarin ba tare da gatse ba. Wannan gatse da ake yi ma al'umma shi yake daɗa tunzura matasa yin abin da bai dace ba. Shi yasa a jiya aka samu wannan rikicin ɗin a garin Banyo, inda wannan magajin garin ya zo musu da lallami da hankali, da ba samu wannan tashin hankali ba. Saboda a koda yaushe suna nuna gadara da sauransu a ƙasa, shi yasa ake fuskantar irin wannan al'amarin. Shi yasa aka yi kashe-kashe a yayin da aka yi zanga-zanga a kwanakin baya bayan ayyana sakamakon zaɓe. To kun ga wannan al'amarin bai dace ba. Su farar hula suna da nasu laifin, gwamnati ma ita ce ma take da nata laifin ɗin, ita ma tana da nata laifin. Ya kamata a ce a haɗu biyu a san yadda za a yi a samu mafita. Amma idan aka ce ɗaya zai dinga nuna iko akan ɗaya, to a gaskiya ba za a taɓa samun kwanciyar hankali a ƙasar Kamaru ba. Ni da abin da zan iya cewa, muna buƙatar kwanciyar hankali a ƙasa. Shugaban hukumar ya fito ya ce da yau da gobe a bubbuɗe kasuwanni. To mun ga cewa sauran unguwanni, alhamdulillah, yau sun buɗe, amma har ila yau dai akwai waɗanda suke kan bakansu sai sun kai har ranar 5 ga watan Nuwamba, kamar da Issa Tchiroma Bakary ya buƙaci da a rufe. Sun ce har ina wannan lokacin ɗin za su ci gaba da rufe kasuwanninsu. To mu dai muna kira da kwanciyar hankali a ƙasa, kuma muna kira ga hukumomi su san yadda za su bi su shawo kan al'umma, kamar yadda Issa Tchiroma Bakary a cikin lallami ya yi har ya nasarar sato wato ran al'ummar ƙasar Kamaru, har abin na ba wa mutane mamaki, a cikin ƙanƙanin lokaci al'ummar ƙasar Kamaru suka so shi sosai. Fatan mu kwanciyar hankali a Jamhuriyar Kamaru.
Madalla, fatan mu kenan, amma abin da wato masu zanga-zanga suke yi su yake kai ga tafiya fashe-fashen gidaje da kuma sata shine bashi da kyau. Idan har ana buƙatan zaman lafiya ko kuma a buƙaci gwamnati ta ji koke, ya kamata a dinga zanga-zanga na lumana, shi ake buƙata, ba wai na fashe-fashe da sate-sate ba. Allah dai ka mana sauƙi. Barista Yaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallo da sauraro a duk inda suke, muna gaishe su. Ƙarin bayani akan maganan zaman gida a ƙasan Kamaru. Kamar yadda muka faɗa jiya, da safe ne, ba mu san me zai biyo baya ba zuwa yamma. Sai ya kasance cewar muka ga al'umman ƙasan Kamaru kashi 8 cikin kashi 10 sun yi biyayya ga zaman gida. Kudu da arewa, gabas da yamma, birane da ƙauyuka, jihohi guda 10 na wannan ƙasa, kashi 8 a kashi 10 na al'umma wannan ƙasa sun yi biyayya. Duba ganin cewar yadda aka wuni tituna kamar an yi yaƙi an share, ya kasance kuma kasuwanni, shagunan anguwanni da kasuwanni dukkansu a rufe, na 'yan ƙasa da baƙi da wanda ba 'yan ƙasa ba. Kun ga wannan shine zai nuna cewar ya yi tasiri ƙwarai da gaske. Abu na farko. Abu na biyu kuma, abin da ya faru a birnin Banyo, ni ina ɗora ma ainihin wato shi sous-préfet nan ainihin wato laifi. Duba ganin cewar kamar yadda Hadizatu Isa ta ce, da an zo da lalama da lallashinsu, to da ina ga da ya fi. Amma da aka zo da ƙarfi da nuna isa, to gashi nan abun da suka janyo. Akwai jami'an tsaron da muka ga cewar har an ji masu ciwo, wasu 'yan sanda an ji masu ciwo, da kuma ƙona ofishin jam'iyya mai mulki da ƙona gidajen wasu mutane da dai wasu abubuwa, wanda yake kuma kowa ya san lokacin da aka gudanar da zango-zangogin nan, Banyo ba su yi zanga-zanga ba, ba su yi ba su. Sai ya kasance cewar jiya kuma aka tsokano su, kuma suka tashi suka yi su ma abun da suka ga dama. Wanda yake kowa ya san cewar idan irin wannan abu ya tashi, 'yan ta'adda da 'yan zaune gari banza za su shiga su yi 'yan afasa, su zama 'yan afasa, kowa ma ya rasa. To kun ga shine ake tsoron ainihin wato fitinan din da tashi hankalin din, kun gani. To haka a nan Duwala, kun ga Ga sunan suna ta yin barazana, ainihin wato duk wanda bai buɗe shaguna, ina suke da kilullukan da kwaɗukan, ainihin wato babu kamfanin buga kwaɗuka a Kamaru. Ina suke da wannan kwaɗukan da za su kukkulle shagunan duk 'yan kasuwan da ainihin wato suke a manyan kasuwanninmu a nan Kamaru ko kuma a Duwala? Ni ina ganin ya kamata a ce, na ga wato, ya sunan shi, wato babban maire ko kuma magajin gari wanda babba ne, wanda yake maire de la ville ko a nan Duwala, na ga ya fito yana ta shiga ɓangare daban-daban, suna ta yawo, suna raba takardu, suna kira ga mutane su zo su buɗe kasuwa. To ina ganin ba da barazana za a lallashi mutane ba. Duba ganin cewar yau al'umman ƙasan kowa ya kai wuya, to bai kamata ba a ce an bi mutane da barazana ba. Ya kamata a ce a bi da lallami da siyasa, ba da nuna ƙarfi ba. Kin gani ba? To ya kamata a ce gaskiya su ko matasa a ci gaba, wanda ba zai buɗe ba ya zauna a gidansa. Ba lallai ba yanda za a yi ka ce mani dole in je in buɗe shagona. Ko ma jiya ba mu buɗe shagon ba, kuma ba za mu buɗe ba. Yau da gobe, da jiya da yau ɗin da gobe ne, duk ba za mu buɗe ba. Ina gaya maki, ba za mu buɗe ba, ba zan buɗe shagona ba. Jiyan ban buɗe ba, yau ma haka, gobe ma haka, duk ba zan buɗe ba. Saboda menene? Saboda menene? Saboda ana maganan cewar neman 'yanci ne. Kin gani ba? Ana maganan cewar neman 'yanci ne, kuma in za a zo a lallashi mutane su buɗe, a lallashi mutane, a bi 'yan kasuwa da lalama da biyayya, to ina ga wannan shine mafi a'ala, ba da nuna ƙarfi ba, domin wannan abubuwan ma za su iya kawo da wata tarzoman ko wani rikicin daban. A zo ana rurrufewa mutane shaguna, kin ga wannan ba kowane ɗan kasuwa ne za su yarda da wannan ba. To kuma yau duniya kuma ta sa ido kuma akan al'amarin. Kuma jiya duk kowa ya ga abun da ya faru jiya. Ko ina a ƙasar nan, kashi 10 a kashi 8 a kashi 10 duk ba a fita hada-hada a ƙasar nan ba. To rufewan ba alheri ba ne, amma menene, ana maganan cewar mutane sun buƙaci canji, kuma ana maganan cewar a zo a zauna lafiya. To tunda kun ce kun ci zaɓe, sai ku zo ku bi lallama da biyayya a cikin hankali, a cikin lallashi, domin wanda ya yi fushi dole sai a lallashe shi. Kai kuma shugaba, kai juji ne, sai ka zo ka lallashi talakanka. Domin menene? Domin a zo a samu sulhu, a samu yadda za a yi kowa a cuɗinya, a cuɗi juna. In ban buɗe kwana 3 ba, a wata zan biya, impôt zan biya, ba wannan ba matsala ba ce. Yawwa.
Madalla. Abdulaziz Garba.
To.
Abdulaziz Garba, assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maimuna Abdullahi.
Kwastomomi ma babu su a kasuwan, ko ka buɗe ma za ka wuni bacci a banza.
Da fatan waye gari lafiya, barkanmu da safiyar yau tare da saura da kowa, kowa da kowa, abokan aiki, musamman masu kallon mu da sauraron mu, muna fata kowa ya tashi lumi.
Alhamdulillah.
Zan yi tsokaci ne akan ajiye takara ko amincewa da takarar da aka yi na Mamadi Doumbouya, shugaban Gine. Kamar yadda muka sani, shi ma shugaba ne na wato soji, wanda tun da ya hamɓarar da Alpha Conde a 2021, a yanzu dai ya sanya takara. Kuma kada mu manta, wannan takarar tashi ya zo bayan wato ainihin zaɓen raba gardaman da aka yi a wannan ƙasa, wanda ya samu kaso mafi yawa, ya samu kuma rinjaye sosai, wanda an amince, wanda wannan zaɓe ne kamar yadda wasu suke nasu hasashe, musamman masana harkoki na wannan ƙasa ta Gine, sun bayyana cewa tun da ya amince za a yi wannan zaɓe, ko ya yi kira ga wannan zaɓe na raba gardama, to shakka babu haura gangara Mamadi Doumbouya zai sanya takara. To yau gashi amince da takarar shi, a jiya ya je ya ajiye takardar takarar wanda an amince a kotun, wato majalisar tsarin mulki na wannan ƙasa. Sannan kuma kada mu manta, halin yanzu 'yan takarar sun kai akalla takwas, kuma ranar nan da 'yan kwanaki, ranar 12 ga wannan wata na Nuwamba, za a rufe dukkanin wato ajiye waɗannan takarkari, ko in ce takardun 'yan takara da sauransu. A nan ne za a tantance a ga ko za a tafi da su ko ko za a rage ainihin wasu daga cikinsu. Kuma kamar yadda muka sani, a ƙarshen shekara dai, 28 ga watan Disamba, za a gudanar da zaɓe na shugaban ƙasa a wannan ƙasa ta Gini. To mu dai a koda yaushe baya wuce kiran mu, wanda mun san cewa mafi akasari a nahiyar Afirka wasu suna ƙalubalantar mulkin soja, suna gani ba daidai ba ne, babu wani abin da yake taɓukawa a ƙasashen nahiyar Afirka, yayin da wasu kuma suke gani kusan alheri ne, wanda kada mu manta musamman yammacin Afirka akwai wasu ƙasashe waɗanda su ma suna wannan mulki na soja, to amma kuma ana ganin kamun ludayin su, wasu suna ganin akwai ci gaba, wasu kuma suna ganin akasin haka. To Mamadi Doumbouya, ko da yaushe mun riga mun san ƙasar Gini a halin yanzu tana ɗaya daga cikin ƙasashe da take fuskanta ita ma rikicin siyasa, wanda dole ne idan ma ya zama cewa an amince da wannan takarar tasa, dole ne zai yi ƙoƙari na ganin cewa ya sasanta da waɗannan jam'iyyun Siyasa ko in ce 'yan adawa a cikin wannan ƙasa idan dai ana so a yi zaɓe cikin kwanciyar hankali da kuma lumana. Ba za mu ƙirga so nawa shi ma ya fuskanci wannan yunkurin juyin mulki a wannan ƙasa ta Gini ba. To muna fatan dai idan lokacin zaɓen ya yi, wala Allah a tafi da waɗannan 'yan takarkarin guda takwas da aka amince da su, wala Allah a rage, wala Allah kuma ya zamana cewa an zo an yi zaɓen, ya yi tazarce, an zaɓe shi a matsayin zaɓaɓɓen shugaba wanda yake da cikakken iko, ba shugaba na riƙon ƙwarya ba. Wannan fatan da muke kenan, watakila hakan ne zai sa ya zamana cewa an aminta da shi, kuma ƙasar ta samu kwanciyar hankali da kuma sawaba ba tare da ainihin tashi-tashin hankula ba. To abin da muke jira dai kenan a yanzu, mu ga yadda dai zaɓen zai kaya insha Allah a ƙarshen wannan shekara ta 2025. Wannan a taƙaice al'amarin da na waye gari da shi kenan. Kuma ko da yaushe ƙasar Gini tana ɗaya daga cikin ƙasashen da muke alfahari da ita a nahiyar Afirka.
To, madalla Abdulaziz Garba, fatanmu kenan ƙasashenmu Allah ya kawo musu zaman lafiya da kwanciyar hankali, domin za ka ga cewa a yayin da ake gudanar da zaɓen shugaban ƙasa nan ake samun tashin hankali da rashin zaman lafiya. Allah ya kawo mana sauƙi. Za mu shiga cikin batunmu kai tsaye, inda a yau za mu tattauna ne akan ƙasar Tanzania, ganin yadda mutane kusan wato sama da 700 suka mutu sakamakon rikicin zaɓe bayan da wato ita wannan shugabar ƙasar Samia Suluhu Hassan ta lashe zaɓen da kaso mai yawa, wanda a halin yanzu al'umma suka nuna ƙin jini ko kuma ɓacin ransu game da hakan. A dai jiya dai aka rantsar da ita shugabar ƙasar Samia Suluhu a lokacin da 'yan ƙasar ke ci gaba da tayar da ƙayan baya ga rufe wato kafafen intanet. Hukumar zaɓe a ƙasar ta ce Suluhu ta lashe zaɓen da kaso 98 cikin 100. To sai dai alƙaluman sun ci wato karo da sukar 'yan adawa waɗanda suka ce ko kusa 'yan ƙasar ba su zaɓi Suluhu hakan ba. A cikin wata takardar da wato gamayyar 'yan adawa ta ƙasar suka fitar, ta ce jami'an tsaro sun kashe mutane sama da 700 tun bayan wato tashin rikicin bayan zaɓen a makon jiya. Bayanai sun ce rashin zaman lafiya ya tilasta musu ruwa da tsaki rantsar da Suluhu a fadar shugaban ƙasar ta Dodoma a maimakon babban filin wasa na ƙasar da aka saba rantsar da shugaba bisa al'ada. Tuni dai babbar jam'iyyar adawa ta Chadema, wadda aka haramta tsayawa takara, ta buƙaci a gudanar da sabon zaɓe, yayin da ta ce wancan cike yake da kurakurai kuma abin kunya ne. Kafafen dai yaɗa labarai 'yan ƙalilan ne suka sami damar shiga wajen rantsar da shugabar. Sun rawaito cewa an hana fararen hula damar shiga wajen shan wato rantsuwar. Har dai yanzu babu wani cikakken alƙaluman mutanen da suka mutu daga wato hukumomin gwamnati, don haka babu tabbas game da mutanen da wato jam'iyyar Chadema ta yi ikirarin cewa sun mutu. Idan dai ba mu manta ba, tun shekara ta 2018 Samia Suluhu ta zama mataimakiyar shugaban ƙasar wato Tanzania, mace ta farko kenan wanda take riƙe irin wannan mukami a wato ƙarƙashin jagorancin marigayi John Magufuli, wanda ya rasa ransa a shekara ta 2021, wanda a halin yanzu dai ta gaje sa tun shekara ta 2021. Sai kuma a wannan shekara ta shekara 2025 aka sake gudanar da zaɓen shugaban ƙasa, wanda ta hana wasu da dama daga cikin shiga wannan zaɓen shugabancin ƙasar da take nuna cewa ita kaɗai ce ko kuma tilo wanda za ta iya wato kasancewa shugabar ƙasar. Ta kasance dai mace ta biyu a gabashin Afirka ta wato gabashin Afirka da ta zama shugabar ƙasa, wanda a halin yanzu ta sake zama shugaba ta biyu. To, a kan wannan batun dai za mu tattauna yadda rikicin siyasa yake haddasa rayukan wato al'umma da kuma jikkatawa da kuma samun rauni da zaman lafiya a ƙasashenmu na nahiyar Afirka. Hadizatu Isa, me za ki cewa game da wannan batun? A dai cikin wannan dai tashin hankalin a hakan aka samu aka rantsar da wannan shugabar, wanda kuma ba a rantsar da ita a cikin inda aka saba rantsar da dukkanin shugabannin ƙasashe ba idan har za su yi rantsuwar kama aiki.
To madalla, wannan rikicin da ya faru a can ƙasar Tanzania ya tayar da hankalin wato nahiyar Afirka gabaki ɗaya, domin ba kawai Tanzania ba ne suka shiga cikin wani hali, duk da cewa a wannan lokacin ɗin ita ma ƙasar Kamaru tana fuskantar nata yanayin ɗin, duk dai na wato batun siyasa. Ƙasar Tanzania ne a yanayin da muka ga suka tafka zanga-zanga, gaskiya ta da hankali, saboda za ga cewa dukkanin mutanen ƙasar ne suka fito kwansu da kwarkwatansu domin nuna bacin ransu game da yanayin da take jagorantar ƙasar. Saɓani yadda za ki gani a nan ƙasar Kamaru, an kashi kasu biyu, akwai masu son Issa Tchiroma Bakary, akwai masu son Paul Biya. Amma wannan ƙasar za ki ga cewa zunzurutun mutane ne suka fito a wannan ƙasar ɗin domin nuna ƙin jinin wannan matar, wato Samia Suluhu Hassan, shugabar ƙasar su, wanda ko a jikinta. Duk wannan yanayin bai sa ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen sauka kan ragamar mulki ko kuma wajen barin wannan kujerar ta ba wanda al'umma suke buƙata. Bata yi wannan ba. Duk da hakan din, a ranar da aka gudanar da zaɓe, a ranar aka fara tayar da zanga-zanga, aka gudanar da zaɓen shugaban ƙasa da na wato ƙananan hukumomi da sauransu. Duk da haka ta yi kunnen uwar shegu, ta ci gaba da aikinta, ta ci gaba da lamarinta, har ya kai ga ma ta lashe zaɓe. Bayan lashe zaɓe a cikin wannan yanayi, duk da haka ta yi rantsuwar kama aiki. To wannan gaskiya abin mamaki ne matuƙa a ce har yanzu a nahiyar Afirka ana fuskantar irin wannan al'amari ɗin. Ƙasa kamar yadda muka sani ba na mutum ɗaya ba ne, kuma a koda yaushe sai ka yi rantsuwar kama aiki. Rantsuwar nan da take yi, mu ba mu san wani rantsuwa ta yi ba. Kin fara rantsuwa akan cewa zaki adalci da sauransu, ai yanzu ba adalci ba ne a matsayinta na musulma. Kin yi rantsuwar kama aiki, a yanzu al'umma sun buƙaci ki bar musu wannan kujerar ɗin saboda baki tafiyar musu a yayin da suke so ba. Akwai cin zarafi a ciki, akwai wulaƙanci a ciki, saboda wannan ta nuna wulaƙanci ƙarara game da al'ummanta da kike jagoranta. Waɗanda kike jagoranta sun ce ba su yi da ke, amma ke kin nace kin ce she kin jagorance su. Al'umma sun fito da dama, ko uffan bata ce ba. Duk zanga-zanga da tashin hankali, rikicin da ake a ƙasar ta, ko uffan bata ce ba, ta ci gaba da gashinta har ya kai ga ta je ta yi rantsuwar kama aiki, ta sake kasancewa shugaban ƙasa. Yanzu kin ga tana ci gaba da mulkin ta kenan a cikin ruwan sanyi. Gaskiya hakan bai yiwu ba. A koda yaushe ana ce akwai dimokuraɗiyya nahiyar Afirka. Nahiyar Afirka za ki ga cewa a ce ƙasa ta samu 'yancin kanta a shekara kaza, wannan ƙasa ta samu 'yancin kanta a shekara kaza. Amma muna ganin har ila yau Afirka ba ta da 'yancin kai, saboda a yanayin da muke gani ba demokradiyya ake a ƙasa ba, mulkin kama karya ake a ƙasa. Irin na Tanzania da muka gani na gaskiya mulkin kama karya ne. Ta yaya za a yi a gudanar da irin wannan zanga-zanga a ƙasa, amma shugabar ɗin ko a jikinta? Kafin a gudanar da zanga-zanga aka fara, a yadda mutane suke zargin cewa an fara sa ma wasu 'yan adawa guba. A na biyu kuma aka zo aka kulle wasu 'yan adawa a gidan yari, aka kulle su domin hana su tsayawa a takara. Yadda ta tsaya a takara da sauran in ita ce kuma ta lashe zaɓe a yanayin da ake zanga-zanga fa, a ranar da ake zanga-zanga, a ranar ake zaɓe. A ina aka taɓa ganin wannan? To a gaskiya yanayin da Afirka suke tafiya a yanzu ba za a taɓa samun ci gaba ba idan dai hakan za ci gaba. Idan kika duba sauran ƙasashen Afirka kamar su Morocco, kamar su Masar, Tunisia, za ki ga cewa al'amuransu ya sha bamban da 'yan Afirka baƙaƙen fata. Za ki gani a kodayaushe ana samun ci gaba, ana samun annashuwa, walwala da sauransu. Ba a ce ba su a zanga-zanga ba, suna zanga-zanga. Tunisia ta yi zanga-zanga a kwanakin baya, Morocco ta yi zanga-zanga a kwanakin baya, amma duk da haka ana sauraron al'umma, ba a tauye wa farar hula hakkinsa. Idan farar hula ya buƙaci da a biya masa buƙatunsa, ya kamata a saurare shi. Idan an ga cewa wannan irin za a biya ne, a biya shi. In an ga wannan ba za a iya biya masa buƙatunsa ba ne, a san yadda za a yi da shi. Amma ta yaya za a yi farar hula na buƙatar abu, shi ki ga a yi watsi da shi, ba sani ma ba yana ci ko baya ci, yana sha ko baya sha, sai ki ga a yi watsi da shi. Wa'adi na biyu kacal take nema fa, ba kamar sauran da suke neman wa'adi shekaru 15, sun yi shekaru 15 akan mulki, sun yi shekaru 40 akan mulki. Ita wa'adi na biyu. To wannan yana nunin cewa farkon wa'adinta da ta yi bata tafka abin a zo a gani ba, bata yi musu abin da ya kamata a ce ta yi musu a matsayinta na shugaban ƙasa ba. To a na biyu kin ce za ki ƙara wa'adi na biyu shekaru 4. To ya kamata a ce ki saurari al'umma sun ce ba su yi, shi ki bar ma sauran ɗin mazajen ɗin su zo su tsaya su kasance shugaban ƙasa a madadinki. To amma kin ƙi, kin danne wannan wajen ɗin, kin hana su duk hanyar da za su bi domin su tsaya a takara. Sa'an nan ana zanga-zanga a ƙasa irin wanda na gani a Tanzania na a ce shugaban ƙasa bata fito ta ce uffan ba, kamar yadda ya faru a Madagascar.
Shi ma ai bai fito ya ce uffan ba har sai lokacin da shi waɗanda suka yi juyin mulki suka fito suka yi juyin mulki. Abu ɗaya kawai ya yi, rusa gwamnatin ƙasar ɗin, amma ba ya fito ya yi magana ba. Inda suka buƙaci cewa ba rusa gwamnati za ka yi ba, kai ne shugaba, kai kake jagoranta mu, kai ne kamata a ce ka samar mana da mafita. Kin ga nan ne sojoji suka goyi bayan farar hula har ya kai ga suka taimaka musu suka kifar da gwamnatin Andry Rajoelina. To kin ga ita wannan ɗin duk sojoji kenan sun mara mata baya. Idan kin ga har ya kai ga an yi zaɓe, har ta lashe zaɓe, har ya kai ga ta yi rantsuwan kama aiki a cikin wannan yanayi, to kin ga cewa tana da goyon bayan sojojinta kenan. To ni a gaskiya abin da ya faru a ƙasar Tanzania abin mamaki ne na farko, na biyu kuma abin wato abin kunya ne abu, domin duniya suna ganin abin da ake ciki har ila yau a Afirka. Me yasa waɗannan shugabannin Turai ba za su rena mu ba? Dole ne su rena mu. Har ila yau babu wanda ya mata nasarar lashe zaɓen ta, har ya kai ga ƙungiyar nahiyar Turai da suke alaƙa, suke hulɗa a tsakanin su, ita ma ta fito ta yi Allah wade da irin wannan al'amari. Majalisar Ɗinkin Duniya ma sun Allah wade, musamman ma masu kula da hakkin yara duk sun Allah wade da abin da ya faru. A ce mutane kusa 700 ne suka rasa rayukansu a zanga-zangar ƙin jinin shugabar ƙasar, sa'an nan a ce ita ta sake lashe zaɓe tare da rantsuwar kama aiki a duk wannan yanayin da ake ciki a ƙasar Tanzania. Domin saboda yaƙin da aka yi a Tanzania, ko ƙaramin shi ba ya Kamaru ba, ko ƙaramin shi ba ya ƙasar Cote d'Ivoire ba, babban yaƙi aka yi a wannan ƙasar ɗin. Mutane dubunnansu ne suka fito suka nuna cewa ba su yi, amma ita ta nace tare da mukarrabanta da sauran ministocin da suke aikin nan, duk sun nace sun danne ta a wannan kujerar ɗin kamar ƙasar ta. Ƙasa ƙasa na kowa ne, farar hula ma kamar yadda kai kake da iko shugaban ƙasa, akwai inda kake da iko, su ma talaka shi ma akwai inda yake da iko. To ya kamata a ce a gaskiya a sanya demokradiyya a Afirka, a dinga aiki da ita. Ba wa an ce akwai demokradiyya ba, amma ka ga ba a aiki da demokradiyya kwata-kwata. Al'umma su suke zaɓen ki, ko da yake a yanzu ba shi al'umma sun zaɓe ka ba, akwai yanda suke kawai a ɗora ka. Shi yasa nan kamar aka ce a daina zaɓe kwata-kwata, domin an riga kafin zaɓe an riga an san wanda zai lashe zaɓen. Ya kamata a ce a san yadda za a Afirka domin kawo ci gaban ƙasa. Zanga-zanga a koda yaushe idan za a gudanar da zaɓe, a koda yaushe idan za a yi zaɓe a Afirka, shi hankalin mutane sun tashi. Ga Gine za a yi a watan Disamba, ƙasashe da dama za a yi zaɓe a ƙasar Disamba. Wato kenan ya kamata mutane su sa a kansu cewa duk zaɓen nan da za a yi ana fargaban cewa za a yi rikici a ƙasa. To wannan abin da me ya kama, a ina aka dosa a nahiyar Afirka? Ya kamata a ce a gaskiya waɗannan shugabanni su dinga tausayawa al'umma kuma su ji tsoron Allah. Ita wannan da muke gani gaban musulma ce, za ta ɗan taka, za ta zo ta yi wani abu na adalci, amma sai aka ga saɓanin haka. Ya kamata a ce a gaskiya kamar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta sa ido a kai, mu muna buƙata a ƙwato wa talakawa hakkinsu, musamman ma waɗanda suka rasa 'yan uwansu.
Madalla, Abdulaziz Garba, kai a ganinka a halin yanzu an rantsar dai da shugabar ƙasar Tanzania Samia Suluhu a wato fadar shugaban ƙasa na Dodoma kenan ko, wanda ba a wannan wajen aka saba rantsar da dukkanin shugabanni ba, amma ita a nan aka rantsar. Kai ya kake ganin wannan al'amari? Me yasa hakan ya faru?
To, kamar yadda kika faɗa, dama an saba idan za a rantsar da shugaba a wannan ƙasa ta Tanzania, a dandalin ƙwallon ƙafa ake wato ainihin gudanar da wannan biki, kuma shugabanni da yawa suna halarta. Amma wannan karon abin mamaki an gudanar da wannan biki a inda ba saba ba, keɓaɓɓen waje ne wanda kuma na gwamnatin wannan ƙasa ne ana aka gudanar. To amma alhamdulillah wasu shugabanni sun halarci wannan rantsuwar kama aikin da ta yi a jiya, Samia Suluhu Hassan, wanda karo ne na biyu da ake zaɓanta. Kuma in kika duba a matsayinta na mace, wasu na gani kamar bai kamata a ce tana jagoranta wannan ƙasa ba, ko ana ganin cewa babu abin da za ta zo ta taɓuka, domin ana duba abin da ta yi ne a ainihin wa'adinta na farko lokacin da ta riƙe ragaman mulki wannan ƙasa. To ga sha yanzu Allah ya bata iko ta sake lashe zaɓen wannan ƙasa ta Tanzania. Idan aka duba ko aka yi la'akari, Maimuna Abdullahi, kika ga shekarunta 65, kuma a matsayinta na mace, sannan kuma idan aka duba kuma ƙuri'un da ta samu a lokacin zaɓe, duk abubuwan da ya kamata a yi la'akari da su, ko ba haka ba, a yi tunani, domin kaso mafi girma kusan 100% ne fa, ba abin wasa ba ne.
To amma kar ka manta cewa al'umma suka ce ba su zaɓe ta hakan ba.
Wasu al'umma ne ba su zaɓe ta, komin magudin da za a yi ƙasa. Bari in ɗau miki misali da ƙasar Kamaru alal misali.
Yanzu idan aka zo aka yi zaɓe a ƙasar Kamaru, idan aka zo aka fitar da ƙidayar ƙuri'u ko shugaban da ya samu rinjaye a ƙuri'un zaɓe, za a ga idan ma za a yi magudin kuma an san cewa al'umma ba sa goyon bayan wannan zaɓe ko suna hasashen cewa an tafka magudi, za a ga kason da ake ba wa shugaba ana ɗan ragewa ne, baya kaiwa wani wato wata iyaka da al'umma za su san cewa lallai magudin ya kai magudi. 'Yan adawa kuma akwai wasu kason da ake ba su domin a yi wasa da hankalin al'umma. Amma idan ka ga ƙasar Tanzania, idan yau ne ya zama cewa akwai 'yan adawa misali a ƙasar, domin 'yan adawa kusan biyu ne a yanzu haka nan, jigajigan 'yan adawa a kai waɗannan ainihin al'umma suke zanga-zanga a yanzu haka, wanda ya kai mutane kusan mutane sama da 700 suka rasa rayukansu a wannan zanga-zanga da aka yi na wannan zaɓe. To yanzu 'yan adawan waɗanda ainihin a yanzu su ne magoya bayan suke yin zanga-zangar, su ne ainihin yanzu ayar tambaya a yanzu hakan. Zanga-zangar me suke yi? Saboda me? Saboda an nuna musu cewa jigajigan 'yan adawan su, ko in ce madugun 'yan adawan su, an hana su sanya takara a wannan zaɓe na wato ƙasar Tanzania. To idan ka duba kason da ta samu, Maimuna Abdullahi, kaso ne ana batu ne na 97, kaso mai rinjayen gaske. To 97 cikin ƙuri'un da aka kada, ko in ce 98, kusan 100 bisa 100, abu ne da ya kamata a ce a duba a gani. To wannan zai sa mutane za su san cewa lallai ana son Samia Suluhu Hassan a cikin wannan ƙasa, wanda ana ganin watakila dawowan da ta yi za a iya a samu sawaba, za a iya a samu kuma kwanciyar hankali, za a iya a samu biyan buƙata, alal misali, akan dawowan da ta yi, domin ba banza za a sake zaɓen ta ba. Muna ganin ƙasashe da yawa, musamman na Afirka, wanda idan shugaba ya yi wa'adi na farko ya sake zuwa ya sanya takara, ana sake zaɓensa, ana sake zaɓensa domin a ga kamun ludayinsa, a ga wato ainihin ci gaban da za a samu, a ga kuma wato alal misali zai iya kawo ko ci gaba, ko zai kamanta, ko zai yi abin da ya fi ma wanda ya yi a baya. Kusan abin da yake faruwa ne yanzu a ƙasar Tanzania. Yanzu tun da ya kai wannan matsayi, waɗanda suka halarci bikin rantsar da ita a jiya, Maimuna Abdullahi, akwai shugabanni na ƙasashe, musamman irin su Burundi, su Zambia da su Mozambique, waɗanda duk sun halarci wannan bikin rantsar da ita. Bayan waɗannan shugabanni akwai wato ainihin shi ma shugaban Kenya, wanda shi ma an gayyace shi a wannan bikin, amma shi bai zo ba, ya aika prime minister sa. To kin ga a cikin bayanansa ya ba da shawara, wacce kuma shawara ce da ya fi kamata a mayar da hankali, cewa yayi da so samu a yanzu haka nan, musamman ɓangaren 'yan zanga-zanga a yanzu haka nan, kamata ya yi a yi duk iya ƙoƙari ita wacce ta lashe zaɓe a yanzu haka, domin Samia Suluhu Hassan kowa ya riga san a matsayinta na musulma, kuma da ta tashi rantsuwar kama aiki ta riƙe Alkur'ani mai girma, ta riƙe Alkur'ani mai girma, kuma ta yi rantsuwa kan cewa za ta riƙe wannan ƙasa, za ta yi kuma adalci, za ta tafiyar da mulkinta cikin gaskiya da kuma amana. Duk ta faffada kuma alkawari ne ta ɗauka. To kin ga shi kuma shugaban Kenya William Ruto ya ba da shawara akan idan ma zai yiwu ta ci gaba da mulkin kuma an aminta da ita a cikin wannan ƙasa, me ya fi cancanta yanzu, me ya fi dacewa shine ta nemi duk iya ƙoƙari, ta nemi hanyar da za ta bi cikin kwanciyar hankali, cikin laluma, ta yadda za ta yi ta samo wato ainihin yarda da kuma kwanciyar hankali akan waɗanda suke tada zanga-zanga, suke tada zaune tsaye a cikin wannan ƙasa, musamman 'yan adawa. Domin wasu daga cikin 'yan adawa ne a yanzu, musamman wata jam'iyya, wanda shugaban wannan jam'iyya na adawa, wanda shi ma yana nan a tsare tsawon wata da watanni saboda ya nemi da a yi garan bawul a wannan zaɓen da kuma wato zargin sa da ake na cin amanar ƙasa. To kin ga an tsare shi, kuma tsare shin da aka yi shi yake haifar da tashe-tashen hankula. To a ko da yaushe mu kiran mu menene? Kada ya zamana idan an zo zaɓe, idan kuma za a yi zaɓe ne cikin kwanciyar hankali, cikin lumana, ba tare da an samu kashe-kashen mutane ko kone-kone mutane da sauransu ba, kamata ya a mayar da hankali ta yadda za a aminta da waɗannan 'yan takarkarin ko 'yan adawan ɗin a lokacin da za su sanya su ma takararsu. Idan ya zama cewa an sa musu matsin lamba, an sa musu takura, to kuma ka iya faruwa. Ɗauki misali da ƙasar Ivory Coast, misali ƙasar Ivory Coast yanzu ba shi an bayyana Alassane Ouattara ya lashe zaɓe. Yanzu kafin Alassane Ouattara ya sanya takara ko kafin a yi zaɓe, waɗannan 'yan takarkarin 'yan adawan da su ma suka sanya takara, aka yi fatali da takarar su Laurent Gbagbo, su Tidjane Thiam da sauransu. To waɗannan 'yan takarkari, kin ga yanzu ƙasar Ivory Coast ai babu tashi-tashi hankula. Saboda me? Saboda suna reconnect, suna wato ainihin sun yarda da Alassane Ouattara, sun aminta da shi saboda sun san cewa akwai wani ci gaban da ya sa da ya kawo a wannan ƙasa, kuma suna hasashen cewa lallai dawowan shi.
Kaka ce na katse ka, akwai zanga-zangan da za a gudanar a ƙasar Cote d'Ivoire a watan nan na Nuwamba, ina ga farkon satin da yanda 'yan adawa suka yi kira.
A zanga-zanga kam ko da za su yi kira, sun yi kira, wannan dole ne, shine yanzu kam, yanzu o'o, dole ne za su yi kiran zanga-zanga.
saboda kin amincewa, saboda kin Amince ne, amma har yanzu
kiran zanga-zanga ba abin ma ba zai ba mamaki a matsayin su na 'yan adawa ko ɓangaren 'yan adawa za su kira zanga-zanga. Me muke fuskanta a nan ƙasar Jamhuriyar Kamaru yanzu? Na ce ba ita Samia Suluhu Hassan a cikin wani irin yanayi ta yi rantsuwar kama aiki?
A cikin fa tashe-tashen hankula ne, ko ba haka ba? Mutane kusan ɗaruruwan mutane suka rasa rayukansu, amma a cikin wannan tashin hankali ta zo ta yi rantsuwar kama aiki. Babu wani tashe-tashe, babu wani abin da ya hana ta rantsuwar kama. To me zai hana shugaban Mr. Biya ya zo ya yi rantsuwar kama? Babu wani abin da zai hana shi rantsuwar kama aiki. Cikin 'yan kwanakin nan shugaban Mr. Biya zai rantsu. To kuna gani akwai wani abin da zai zo ya hana shi rantsuwar aiki? Ba ma tunanin ko akwai wani abu, sai wani ikon Allah zai hana shi. To kusan abubuwan da yake faruwa a ko ina, al'amari na Ivory Coast da sun fito, 'yan adawa da ba su fito su yi tuta da zaune tsaye ba, wannan ya riga ya lashe zaɓe Alassane Ouattara, kuma zai zo zai shi ma rantsuwar kama aiki. Wasu mutane za su zo su sa mishi sanduna cikin taya ko su sa mishi matsi ko ƙalubale akan da ba zai amince ko ba zai wannan wato ainihin gudanar, ba za a gudanar da wannan rantsar da shi ko bikin rantsar da shi da sauransu. Babu abin da zai kawo hakan. Kin ga yanzu misali ƙasar Tanzania, abin da yake faruwa, Maimuna Abdullahi, abin da ya fi cancanta a yanzu, tun da akwai waɗanda ɓangaren Majalisar Ɗinkin Duniya ne ko waɗanda suke da ruwa da tsaki akan al'amari na wato kare hakkin bil'adama. Akwai wani wanda shi ina ga a ƙasar Kenya ma yake aiki, wanda shi ya gudanar da tattaunawa da gwamnatin ita Samia Suluhu Hassan, musamman ta na'urar bidiyo, ya ba da shawara, ya nemi wato da a yi bincike, a zurfafa bincike, kuma yana buƙatar cikakken bayani akan musamman waɗanda aka kashe, musamman a Dar es Salaam, akalla mutane 10 waɗanda suka rasa rayukansu. Duk yana buƙatar da a bashi rahotanni ta yadda za a samu biyan buƙata. Sau yanzu duk Tarayyar Turai sun shiga cikin wannan al'amari, kuma kusan abin da muna gani ne watakila zai kawo mu ƙasar ci gaba, ko za a samu sawaba, ko tattaunawa, ko jetuwa, ko haɗin kai tsakaninta da wasu 'yan adawa cikin wannan ƙasa. Domin idan bata yi haka ba, to ba za ta iya ta fuskanci wato ainihin biyan buƙata, ta samu biyan buƙata a cikin mulkin da za ta yi da ta dawo kuma take ci gaba da wato gudanarwa a cikin wannan ƙasa ta Tanzania ba. Mu fatan da muke kenan. Amma ƙasa idan ya zamana cewa an kai lokacin zaɓe kuma an sanya wato ainihin, an sanya wa 'yan adawa, an nuna musu 'yan yatsa ba tare da sun ma sun samu damar sanya takara ba, komai ma ka iya faruwa. Abubuwan da muna fuskanta ko da yaushe. Kawai mafi cancanta mafi a yanzu shine ta karɓi shawarar William Ruto, kamar yadda ya faɗa, ta yi ƙoƙari na ganin cewa ta yi zaman tattaunawa, wanda shine mafi dacewa, mafi inganci. Idan ba zaman tattaunawa ta yi da 'yan adawa ba, ko waɗanda wato ainihin 'yan siyasa ne ko 'yan zanga-zanga a cikin wannan ƙasa, to gaskiya ita ma ta san cewa tafiyan da za ta yi a wannan karo na biyu ba lallai ne ta samu damar wato sake yin tazarce a cikin wannan ƙasa ta wato ainihin Tanzania ba. Mu fatan da muke mata kenan, musamman a matsayinta na musulma, domin mafi akasari suna suka ne saboda a matsayinta na mace suna gani kamar bai cancanta, bata isa ba, bata kai ba da ta jagoranci wannan ƙasa ta Tanzania.
Madalla, Barista Yaya, ya kake ganin wannan al'amari na Tanzania, kasancewar shugabar ƙasar Samia Suluhu, kamar yadda Abdulaziz ya yi magana, wasu za su ga cewa a matsayinta na mace bata cancanci ta jagoranci wannan ƙasar kamar yadda ake buƙata ba?
Da farko dai, Hausa suka ce idan ana bi ta ɓarawo, a bi ta mabi sawu. Samia Suluhu Hassan ta yi wa'adinta na farko, ita ma da ta gaji shugabanci wanda yake kaman almara, kaman a mafarki Allah ya bata wannan shugabancin. Da farko dai akwai alamun tambaya a shugabancin da ta yi na shekara 4 kenan ko? Akwai alamun ainihin tambaya game da shugabancinta. Ya nuna cewar shugabancinta na shekara 4 za a iya cewa kusan bata taɓuka wani abun a zo a gani ba a ƙasar ɗin. To amma ni ina ganin laifin mutanen da suke zuwa su ɗauki sabon shugaban ƙasa da aka yi shekara shekaru ana ɓata ƙasa, su ce a wa'adinsa na farko su ce zai iya yin wani abu ko zai gyara ƙasar ko kuma zai biya masu buƙatunsu. Wannan kuma kuskure ne. Da farko za ga ita wannan baiwa Allah ta ɗauki wannan shugabanci a matsayinta na mace. Idan aka ɗauke ta a matsayinta na mace, kowa ya sani, a al'amari, duk al'amari na mace dama akwai rauni a cikinsa. Abu na biyu kuma, mutane sun saka mata, mutanen ƙasar da dama, musamman jinsin maza, sun saka mata tsana. Wa'ansu musamman 'yan adawa suna ga me yasa su maza, me yasa mace za ta zama shugaban ƙasansu? Wasu suna da ainihin adawan wannan, haka zalika wasu kuma suna da adawan siyasa, haka zalika wasu kuma suna da adawa a matsayinsa na musulma, wanda take idan kowa ya san ƙasar Tanzania ya take, wani irin addinai ne suke a Tanzania, wani irin ƙalubale ne Tanzania take fuskanta. Domin ita wannan baiwa Allah, Allah ne ya kawo ta mulki, in ba don kyauta daga Allah ba, da ko a mafarki ba za ta yi tunanin ma za ta zama shugabar ƙasa a wannan ƙasar ba.
To wasu suna yin zanga-zanga saboda matsayin ta ma na musulma, wasu kuma suna yi a matsayin ta na mace, wasu suna yi kuma akan adawa ta siyasa. To shi yasa abun kuka gani abun yayi kamari ƙwarai da gaske. Kuma a duk duniya, duk inda ake zanga-zanga, kullum ina faɗa, akwai 'yan a fasa kowa ya rasa, wanda suke su suna nan suna jira har rikici ya tashi, su kuma su fasa, su ƙona, su karya, su kwasa, su gudu, su tafi. Da yawa suna nan. Mun ga yanda a Duwalan nan aka faffasa wasu gurare, aka kwashi wannan ɗin tukwanen gas da waye-waye. To su can mun ga ana wani mutum ɗaya zai ga ya ɗauki buta gas huɗu, biyar, wani biyu ya riƙe, wani ya ɗora wani a kai, hakan nan suna ta sace sacen kaya. Abu na gaba, a gaskiya jami'an tsaronmu a ƙasashenmu Afirka suna buƙatan kwaskwarima, musamman na 'yan sanda. Ba yanda za a yi a ce idan irin wannan abubuwa suka tashi, ku ce za ku murƙushe da ƙarfin wuta, ku ce za ku murƙushe wa'annan al'umma da ƙarfin bindiga. An ce mana 700, wallahi idan aka je aka yi binciken ƙwaƙwaf, mutanen nan sun haura mutum 1000 wanda suka mutu a ƙasar Tanzania. To yanzu menene riba idan mutanen sun ƙare? Wa za ta mulka? Wanne al'umman ne za ta mulka wa irin mutanen da aka kashe nan? Ai adadin ya yi mugun yawa. Wannan ma adadin da aka ƙirga kenan. To ina kuma dukiya, ina asaran abubuwa da aka yi? Wannan babban asara ce ga ƙasar Tanzania. Jami'an tsaro a duk duniya mafi akasari, musamman 'yan sanda, suna amfani da ƙarfin tuwo wajen murƙushe zanga-zanga. Kuma daga ƙarshe in ba sa'a ba, babu nasara a al'amarin ɗin, babu nasara ga ƙasar, babu nasara wajen masu zanga-zanga, babu nasara wajen su kansu jami'an tsaron ɗin. Daga ƙarshe su ta buɗe wuta akan masu zanga-zanga, suna kashewa. Su kawai dama suna jira ne kawai domin irin wannan abu ya tashi, kawai su ta buɗe wuta suna kashe matasa. To kin ga wannan a gaskiya ya kamata a ce a yi ma irin wannan al'amarin ɗin kuskurima, musamman jami'an tsaronmu na 'yan sanda. Abu na gaba, yanzu ya rage nata, shawara, dabara ta rage ga mai shiga rijiya, in ji Hausawa. Hunda an rantsar da ita, kuma ita kanta ta ga Tanzania bata taɓa shiga irin halin da ta shiga a wannan karon ba, a wannan yanayin ba. To kuma hunda har ya tilasta mata ta karya tarihin da tun da Tanzania ta samu 'yancin kanta ana rantsar da shugaban ƙasa a filin ƙwallo, a filin wasa na ƙasar, babban filin wasa na ƙasar. Yau sai kasance cewar ita a rantsar da ita a ɗaki, a rantsar da ita a ɗaki. Ai wannan ai ba ƙaramin karya tarihin ƙasar ta yi ba, kuma ba ƙaramin ci baya ne suka samu a ƙasar ɗin ba. To yanzu abin da ya kamata a matsayin ta, ya kamata a ce ta samu mashawarta na gari, ta samu abokan tafiya na gari, ta samu abokan mulki masu bata shawara yadda za ta yi ta shawo kan al'amarin ƙasar ɗin. Domin shugabanninmu mafi akasari, su kansu mutanen ƙasar Tanzania, ina ga sun yi gaggawa. Domin menene? Shekara 4 ba abin da za ta iya yi a ƙasar ɗin. To kar a ɗora sikeli wai ba ta yi kaza, ba ta yi kaza ba. Ni a wajena bai kamata ba a tun yanzu, ya kamata a ce da su ba ta dama ta tafi tenuwa ta biyu. Daga tenuwa ta biyu ne a nan ne za a ga ainihin wato abun da ta yi ne, wato a nan ne zai bullo. Kin gani ba? Kuma haka zalika shugabanninmu a Afirka mafi akasari mulki ne a gabansu. Daidai lokacin da ka zo kai mulki ko na wata 3 ne, al'umma suka fito suka kaga ana zub da jini, al'umma suka je suka ce ba ka yada ƙwallon mangoro ka huta da ƙuda. Yau dai a duk shugabanninmu nan da suke wannan, da suke mulkin nan, suke so su mutu akan mulkin nan, daga su har familin su ko shekara 1000 za su yi, ba za su mutu a talauci ba. Daga su har dangin su, me suke ji ma tsoro? In record ne ka riga ka bari. Yau shi kakanmu na yana so ya bar record, ya yi mulkin rabin ƙarni kuma ya cika ƙarni guda, shekara 100, kuma ya yi mulkin shekara 50. Haka suke buƙata, haka suke buƙata, wanda abun da yake a duk duniya babu irinsa. Wannan record ne suke so su bari, ba wai wani abu ba ne. To ya kamata da a ce ita a matsayinta na musulma, ya kamata da a ce ta yi irin wannan abubuwan ɗin, ta yi dogon nazari, kuma mashawarta sun bata shawara. Amma yanzu wanda suka mutu sun riga sun mutu. Ita ta riga ta rantsar da kanta a matsayinta na shugaban ƙasa, a rantsar da ita. Yanzu ya kamata ta yi ƙoƙari ta haɗa kwamiti na haɗa kan al'umman ƙasar, ta yi ƙoƙari ta haɗa kwamiti na haɗa kan ainihin manyan 'yan siyasan ƙasar, ta yi ƙoƙari kuma ta yi aiki, ta gyara wasu abubuwa, ta yi aikin da abubuwan da ta al'umman ƙasar Kukan cewar babu shi. Ya kamata ta mai da hankali akan wannan, amma ta fidda kuma mata daga kunya, domin mata Afirka suna tunkafo da ita, suna takama da ita, domin a matsayinta na shugabar ƙasa mai cikakken yanko, mai cikakken yanci.
Muna takama da ita.
Wannan ni abin da na sani ne ƙwarai da gaske, mata da yawa suna goyon bayanta. Saboda menene? A matsayinta na mace. To shi yasa kuma maza, yawa, kuma maza kuma a wannan ƙasar suka raina, me yasa mace za ta mulke su? A matsalan da aka samu wajen takarar gwamna Aisatu Dahiru Binani na jihar Adamawa kenan, wanda yake kowa yana gani, ana raɗe-raɗe, ana ganin cewar ita ta ci zaɓe, ta kada Umaru Fintiri. To me yasa malamai da kuma ainihin wato wasu 'yan ƙasa, 'yan jiha da waye suka ce za a ce mace za ta mulke mu, mace za ta mulke mu? Abin da yasa aka yi wannan ɗinta kenan. To ina fatan Samia Suluhu Hassan, Allah ya taimake ta, ta haɗa kan al'umman ƙasar, kuma ta yi aiki, ta mai da hankalinta a ƙasar. Kuma ina fatan bayan ta gama mandanta, wa'adinta na shekara 4, don Allah ta tsira da mutuncinta, ta ce ba za ta tsaya takara ba, ta tsaida da wani a jam'iyyarta kawai a zo a yi zaɓe. A 97 da 8 cikin 100, ai a lissafi ma ya wuce hankali. Wannan shine ya ba da nuna cewar 'yan adawan ba su yi takara ba. 'Yan adawan ba su yi takara ba, ita kaɗai ta yi zaɓen kanta da kanta, domin wanda suka yi takara da ita ba wani ne ba, wasu wanda suke wa'anda ake ganin cewar za su girgiza ta, duk su aka hana takaran ɗin. To ya kamata a ce yanzu ta gyara tafiyan ƙasar, ta daidaita ƙasar. In ta gama wa'adinta na biyu na, ya kamata a ce kawai ta yi shela ita za ta sauka daga gwamnati, kuma ta goya ma wani baya. In Allah ya ba shi kenan, kuma dan adawa ya ci shi kenan, domin kasan ta zauna lafiya. Domin kasa ce wanda take ba wata kasa ce a tsakiyar gabashin Afirka, kasa ce wanda take wato ba za a kira ta a matsayin babban kasa ba. To kuma irin wannan rikicin shine zai wargaza irin ga wannan ƙananan ƙasashen ne.
To, madalla. Samia Suluhu dai ta riƙe mukamai da dama a ƙasar Tanzania, wanda a shekara ta 2015 ta zama mataimakiyar shugaban ƙasa, wanda take da ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban ƙasar John wato Maguli, wanda ya rasa ransa rana Magufuli, wanda ya rasa ransa a shekara ta 2021. A hakan ne Samia Suluhu ta maye gurbinsa, aka rantsar da ita, ta maye gurbinsa, aka rantsar da ita a matsayin shugabar ƙasar, wanda halin dai yanzu wa'adinta na biyu kenan take akan wato ragamar mulkin ƙasar Tanzania. Ta kasance mace ta biyu a wato gabashin Afirka wanda take wato shugabancin ƙasa. To fatanmu Allah ya kawo sauƙi, Allah ya ba da zaman lafiya a ƙasashenmu na nahiyar Afirka baki ɗaya. Injiniya Adamu Sado, za mu je mu saurari Hadizatu Isa ɗauke da Sirrin Gida.
Masu kallo, barkamu da isowa wannan lokaci na Sirrin Gida, da fatan za ku saurare ni a yayin da nake karantawa. Kamar a koda yaushe muna ba ku dama aiko mana da ra'ayoyinku. Bayan na kammala, ga sirrin gidan. Assalamu alaikum Hausa Bakwai. Wa alaikumus salam. Ina zaune da ƙanwar mijina budurwa 'yar shekara 19. To akwai saurayinta da ke zuwa wurinta, in ya zo sai ta buɗe mishi falon yayanta, a nan suke zancen. Wata rana ya zo suna ta hirar su, ni kuma ina wanki na a tsakar gida. Sai na ji na daina jin motsinsu. Sai na tashi na leƙa a hankali, yadda na gansu abin ba daɗi. Sai kawai na shiga su san na gansu, sai suka fara zagi na uwata uba. Da yayanta da ya dawo na gaya mishi duk abin da ya faru, sai ya goyi bayan ƙanwarsa har ya min saki biyu. Daga baya dai aka daidaita, na dawo. Ya man tsakani da ita, ya ce ba ruwana da sabgarta. Mahaifiyarsu ma ta zo ta ja min kunne akan ba ruwana da ita, kuma dole in zauna da ita tun da gidan yayanta ne. To maganar da ake yi a yanzu, na lura da yarinyar kamar ciki ne gare ta, har ya fito sai ɓoyewa take yi. Duk wata rawar kai da take a yanzu babu. Kullum tana nan da hijabi, ta daina fita ko ina.
To ina tsoron in gaya ma yayanta saboda ga yadda aka yi wancan karo, kuma tana zuwa gidansu wurin mahaifiyarsu, amma ita duk bata gane ba. To masu kallo, da fatan kun saurari wannan sirrin gida. Wata baiwa Allah ce ta kawo mana sirrin gida a wannan ranar da take cewa tana zaune da ƙanwar mai gidanta mai shekara 19 budurwa, wanda take zance da saurayinta. Idan ta kawo shi gida take shiga da shi falon yayanta suke hira. To wata rana sai ta leƙe su saboda ta ji shiru, sai ta ga yanayin da ta gansu ta ce ba daɗi. To ya ta gaya ma yayan nata, sai faɗa ya shiga tsakanin su har ya mata saki biyu, ta koma gida. Daga baya dai aka daidaita, ta sake dawowa. To shine take ganin a yanzu tana ganin kamar wannan yarinyar akwai juna biyu a gare ta. Shine take buƙatar shawara, shin ta faɗa wa mai gidan ne saboda ta ga dukkaninsu ba su lura ba da mahaifiyarta, saboda ta ga abin da ya faru a wancan karon, take buƙatar shawara yaya za ta yi a wannan lokacin.
To, madalla. Alhaji Yaya Barista, sai ka ba ta shawara ko?
To da farko dai yar uwa, fita daga karambani.
Sosai.
Wannan karambani ne, ba ruwanki. Ke bare ce, auro ki suka yi, ke ba familin su ba ne. In ƙanwar ki ce, uwa ɗaya uba ɗaya, wannan kina da wuƙa da nama a kanta, kina da duk yanda zaki ce familin ku ne, za ta ɓata maku suna, za ta ɓata maki suna, ko za ta ɓata ma familin ku suna. Abu na farko. Abu na biyu, ƙanwarsa ce, 'yarsu ce. Ba ke kaɗai ce mace ba, ba ke kaɗai ce kika san cewar tana da ciki ko ba ta da ciki ba. Idan kika yi tunani kika ga abun da ya biyo baya, saura igiyar ki ɗaya. Zai iya yiwuwa ki ce masu tana da ciki, a ce to igiyan ɗayan ma ta shiga.
Sosai.
Kin kashe aurenki. Tunda har ya yi mata saki, ya yi miki saki biyu a dalilin ƙanwarsa, saura saki ɗaya. To saki ɗayan kina bayyana tana da ciki shine sakamakon sakin ki na uku.
Gaskiya.
In kina so ki tsira da mutuncin ki da aurenki, me ma na neman shawara, yar uwa? Mijinki ya yi maki iyaka da ƙanwansa, uwarsa ta yi maki iyaka da yarta, ina ruwanki? Ba ruwanki, ba ruwanki. Kin riga kin gaya masu fita daga hanyar su, kuma ya janyo maki matsala da mijinki, fita daga hanyar su, ba ruwanki da ita. Wanda ke yanzu kin lura tana da ciki, tana ta sa hijabi kamar wata sabuwar musulunta, tana ta nunnukewa, tana ta nunnukewa kamar tsohuwar munafuka, ba ruwanki da ita, fita hanyar ta. Ki sa mata ido, yar uwa, ba ruwanki da su. Ko da mijinki ya tambaye ki me yake faruwa da yan nan, ki ce baki sani ba. Ko ma menene baki sani ba, menene baki sani ba, ba ruwanki, sa masu ido. Ido haka aka ce wai ido bai san kima ba, ba mudu ba, amma ya san kima. Ba ruwanki, zuba masu ido. Ni ina ga shi mafi a'ala da zaki tsira da mutuncinki da aurenki. Lokacin da cikin ya bayyana ko naƙuda ya kama ta, yayan nakin, ya mijin nakin da shi kansa, da kansa zai ɗauke ta ya kai ta asibiti.
To.
Ba ruwanki, da shi kansa zai ɗauke ta ya kai ta asibiti, wannan ya rage nasu. Ta haihu su kai ta asibiti su yi da shi su zub da cikin, wannan ya rage nasu. Ina gani ki kama gaban kanki, ki gyara aurenki. In kuma kin ƙi, in kika yi wasa dalilin ta zaki zamanto ita ke kuma wata bazawara daban. Dalilin ta aurenki zai karasa mutuwa. Dama ya gangara ya tafi, ya tafi mutuwa, saura gangara ne kawai. Ina gani mafi a'ala shikenan, fita karambani, ba ruwanki da karambani, ba ruwanki da familin su, yi zaman aurenki kawai shine mafi a'ala. Yawwa.
Madalla. Abdulaziz Garba.
To ni a gaskiya ni da ni ne ita wannan baiwar Allah, ban ga ma amfanin turo ma wannan sirrin gida.
Wallahi.
Babu amfani sam, domin ke ma kanki kin san abin da yake abu ne da dole ne zaki zauna ke da kanki ki ɗauki mataki a kai. Ba lallai ne sai mun baki shawara ba, tunda ya kai ga har an baki shika biyu, kuma kin san dalilin da ya sa aka baki shika biyu, ga silar, ga kuma wato wacce ita ce silar da aka sa miki, aka yi miki wannan shika har guda biyu, kuma kin zo kuma kina cewa gashi gashi wasu abubuwa sun zo sun kunno kai, kuma kina tambayar shawara shin ki faɗa ne ko kada ki faɗa da sauransu. Juna biyu, kin riga da kin san cewa halin da ta shiga a yanzu, farkon dalilin da ya sa aka miki shika biyu, gashi ita ce silar, ita ce kuma take kan komai. Kuma kin faɗa a cikin sirrin gida, kin ce kawai kin ji shiru ne kin shiga, kuma kin ga ga abin da suke wanda ba shi kenan ba, in ma alfasha ne, abubuwa makamantansu. To tun da dai mijinki ya zo ya miki yawan, ya miki kashedi, ya miki gargaɗi, dole ne zaki bi. Kuma aure kin je yi ne, kin je ibada ne, kin je bauta ne, kuma kin san cewa ko ma wani irin biyayya dole zaki mishi, dole ne kuma zaki bi shi sau da kafa idan har aljanna kike nema a cikin wannan zamantakewa ta aure. Tun da ya ce ki fita sabgar kanwarsa, Dole ne zaki fita sabgar ƙanwarsa. Watakila shi yana da, ya san hujja, ya san dalilin da yasa ya gaya miki haka, domin watakila ya san ki ne kuma ya san ita wannan ƙanwar tashi. Sannan kuma ita mahaifiyar ma ta zo, ita wannan surukar taki ta gaya miki makamancin abin da wannan mijin naki ya gaya miki. To wannan kaɗai ya ishe ki, ki zauna ki yi wa kanki karatun ta nutsu. Ba mu ba ne za mu zo mu ce miki a'a, fito fili, fito kuru-kuru ki gaya mishi gaskiya da sauransu. Hausawa suka ce ko ma menene a rayuwa wanda kana yi, imma a bayyane imma a ɓoye, idan lokaci ya yi in ta yi wari dole za a ji. Tun da dai juna biyun nan ke kaɗai kika sani, wallahi ki ajiye, sirri ne naki. Domin biyu shikan da aka yi miki, wannan zai ya zo idan kika zo kika faɗa, zai ya zo kuma ki a mai da ke bazawara kawai ki koma gida da zama da sauransu, wanda shi zai sanadiyar rabuwanki da wannan bawan Allah da kuke da shi, da kuke nan tare da shi a yanzu. Kawai abin da ya fi cancanta, ya fi dacewa yanzu haka, ki zauna kawai ki ja bakin ki, ki yi shiru. Idan lokaci yayi, idan dai lokaci yayi wanda dole ne zai sani, zai sani. Kuma wannan lokaci zai san ai ke ce mai da cikakkiyar gaskiya akan wato al'amuran da ake fuskanta tsakaninki da kanwarsa. A nan lokacin zai san ai abubuwan da yaka dinga faffada a da, zai sa kan shi cewa lallai ke ce mai da gaskiya 100%, kuma da ma ya saurare ki a wannan lokaci da bai zo ya nuna miki cewa ki fita sabgarta da sauransu ba, musamman ita mahaifiyar tashi. Kin ga a wannan lokaci zai zauna yi wa kanshi karatun ta nutsu, yayi tunani, ya san lallai yana da wato ainihin yana da laifi akan abubuwan da suka faru a baya. Dole zaki zauna ki yi tunani, ki zauna ki mayar da komai ba komai ba, ki ci gaba da kawai ibada, ki ci gaba da bauta kamar yadda kike yi a cikin wannan zamantakewa ta aure. Ki yi shiru kawai. Ni shawara ta kenan, kada ki ce uffan. In lokaci yayi shi zai zo ya gaya miki, a halin kuma ke kin daɗe da sani ba tare da shi ya sani ba. Iya shawara ta kenan, kada ma ki sake ki yi a sani.
Madalla, Hadizatu Isa.
To a gaskiya wannan mai gidan naki ya nuna miki akwai katanga tsakaninki da wato iyalansa da danginsa. Wannan sai na ganin babu ma soyayya a tsakaninki da mijinki, ko kuma irin mijin naki irin masu tsatsauran ra'ayi ne. Bai kamata a ce a zo ana faɗan tarbiyya game da ƙanwarsa, musamman ma ke matarsa, har ya fishi har saki biyu ya shiga tsakaninku, ba ma saki ɗaya ba. Maimakon a ce ya yi fishi haka kawai, to amma ya yi fishin ɗin ma yi saki ɗaya mana kai har saki biyu, to me ya zafi haka? To ni ina gani abin da zan kira gare ki, ya kamata ke ma ki yi zuciya, ki zuciya, ki cire hannu daga wannan dangin su. In tana da ciki ma babu ruwanki, in tana da ciki ma babu ruwanki, ki zauna a inda aka ajiye ki. Shi yasa wasu ba su iya zama aure ba, she su dinga yunkurin shiga inda ba sa su su shiga ba, she su ga kaman ƙin su ake yi. Aka ce idan ka san halin mutum, ka ci maganin zama da shi. To kin ga idan kika kiyaye duk abubuwan da ya faɗa miki a dangane da danginsa, to kin ga za ki daɗe kina zaune da mai gidanki. Amma tun ranar da kika ce za ki sa musu ido, kin ga har mahaifiyarsa ma ta zo ta ja miki kunne. To ya kamata a ce ki rabu da wannan 'yar ɗin ta ci karenta babu babbaka. Duniya ma kawai za ta koya mata makaranta. Kamar yadda kika faɗa, akwai rawan kai a gare ta. A yanzu hijabi hijabi take bi da shi, take shiga da shi, ko ba ta fita ko ina. Ki rabu da hanyarta. Idan suka gano ne ma, to idan ma ba su gano ba, ai ciki baya ɓoyuwa. Kamar da kika ce ya soma girman nan, ai zai girma har watanni 9 za su gane. In ma ba su gane ba, in ta haihu za su gane. Ni shawaran da zan baki, ki nisanta da wannan dangi ɗin. Naki ido, ki saurare ta, ki kalle ta shiru. Duk zirga-zirgar da za ta yi miki a gida, ki rabu da hanyarta. In kika ɗauki matakin tafiya gaya mishi, ke ma kin san igiya ɗaya ne kawai a kanki. Kina zuwa gaya mishi, aurenki ya ƙare kenan. Shawaran da zan baki kenan, ki nisanta daga wannan al'amarin ɗin, ya fi miki komai.
Madalla, a gaskiya akwai wasu abubuwan da bai kamata, domin wasu zaki ga matan ɗin a kodayaushe suna so duk labari a fara ji a bakinsu. Sai ka ga cewa kamar idan ɗan wani yana mummunan abu, sai ka ga cewa ita take so a fara ji a bakinta. To kin ga waɗannan idan har da wannan niyan ne, gaskiya bai yi ba. Domin kin ga yanzu da kika je kika gaya musu ga halin da kika tsinci ƙanwarsa a halin ko kuma mahaifiyar, ba za su taɓa jin daɗi ba. Amma da ina ji wannan ƙanwar kika kira, kika yi mata magana a matsayin yaya da ƙanwa, to hakan duk da bai zai biyo bayan da za a ce an yi miki sika biyu ba. To yanzu gashi tana ɗauke da juna biyu. Ke idan kin gani, wala Allah ita mahaifiyar ita ma ta gani. To sun ga abinsu sun yi shiru, ke me yasa kike niyan ki musu magana?
Wallahi ba mamaki ma
Babu. Ya kamata, domin iyaye wasu zaki ga cewa sun fi mu ganin wasu abubuwan.
Karambani ne kawai.
Wala Allah ta riga sun gani, suna ta maganan su kus-kus, ba sa bukatan ki ji. Suna yi ƙasa-ƙasa, ba a so ki ji.
To yanzu ke kuma yanzu kina so ki ɗaga wani sabuwar magana, bayan kuma igiyar auren ki ɗaya ne ya saura miki. Kina so daga an yi magana a ce kin fito da magana, ke ce duk mai tona musu asirin gida da dai sauransu.
Ki tafi gidanku.
Naki Idanu. In kin iya shirunki, ki mata addu'a, Allah Ubangiji ya gane da dukkanin 'ya'yan da suke irin wannan abubuwa. Kaɗai addu'an mu kenan, domin yau ka ce ma mutum sauke kayanka, za ka ga cewa za a ce ai an ce sauke mu raba ne. Ya kamata wasu abubuwan ɗin mu dinga kiyayewa, ko da na maganan ɗin ne ma mu yi a cikin mu, mu yi masa addu'a, Allah Ubangiji ya kawo sauƙin al'amari, domin zamanin da ake tafiya babu mai son wato gaskiya. Idan ka gaya masa gaskiya sai ka ga ya zama matsala. Injiniya da Musadu, lokacin masu kallo da sauraron mu ne.
Amma shi ma wallahi ka zo gidan mace, gidansu,
Ya yi
Eh, mana.
falon yayanta.
Ashe ɗan iska ne.
Wannan mai lasisi ne, ƙwararre ne wannan.
Ɗan iska ne tantiri.
Ai ta fi shi iskanci.
Wallahi ta fi shi kam.
Ta
Ni fa ban fiye ganin laifin namiji ba fa.
Ta fi shi iskanci. Da Waje ma ta je ta yi wannan alhamdulillah, amma ɗaki a gidan
Kawo namiji. Kawo miji har falon.
Gidan Benson.
Har falon yayanki.
Sai ki gaya mishi ai bai dace ba.
Gidan wanki.
Iskanta ya fi wannan.
Ai ita za ta ga kuwa iskanci.
Ya yi aikinsa kawai ya tafi.
Tunda har gashi an sa ta da saka hijabi a lulluɓe kamar sabuwar da ta shiga musulunci.
In ba sa ba kuma Ya gudu ya bar ta.
Ya sha ruwa.
Domin kaga gaskiya halin da ake ciki yanzu, wasu yaran matan su suke ba da kansu. Wani ni ban za ki ga cewa a mazajen ɗin ko da suna da laifi, na mata ya fi yawa. Domin babu yadda za a ce ka zo taɗi gidanmu muna zaune har ka ce wani irin abu haka nan zai iya wuce. Ba ta ina ya samu gangara ta gurin mace ya samu. Yar uwa, shawarar da zan baki da ke dai kawai ki yi haƙuri, ki rufe bakinki kacal, ki zaman ki. Idan kina da 'ya'yanki ki kula da 'ya'yanki, shine kaɗai abin da zaki. Yanzu zaki ja soma cewa ita duk ta baza anguwa, ai kaza, ke ma biki sani ba. Duk wanda ya ce miki kin gani, ki ce biki gani ba. Gashi dai kin gani, ki ce biki gani ba. Sai ki ga an samu zaman lafiya. Allah.
Dama fa ɗaukewa da safe.
Domin yanzu a halin da ake ciki kam babu mai son gaskiya.
Kin san
Eh?
Kin san matsalar da ake fuskanta a rayuwarmu yanzu rashin tarbiyya ne.
Sosai.
Duk ya mai tarbiyya ba za ta ɗauko saurayi ta kawo gidan yayanta ba.
Ita ma mai ba shi shawara ne fa.
Gidan yayanta kuma ya kasance cewa wai ta kawo namiji a gidan yayanta har ya amfani da ita a gidan a falon yayanta ba. Gaskiya akwai rashin tarbiyya a nan ɓangaren din.
Sosai.
Kuma haka zalika shi kansa yayan da ita uwar, to Allahu a'lam, ba mu san su wani irin family ba ne, domin akwai familin da su zuri'an su dama su dama ba su da kunya ne. Akwai familin da zuri'an su su kuma dama fitsararru ne. Akwai familin da zuri'an su su abun kunya wajen su ba abun kunya ba ne, abun ado ne a wajen su, kin gane? To akwai familin da suke a nan, shi yasa ake gani yanzu haka a ce mutum za ka yi aure ya kasance cewar ka san wani gida, wani family ne za ka aura. Haka zalika ita kanta mace in za a aure ta, ta san wani gidan, wani family ne za a aure ta.
Gaskiya.
Domin jini yana bin jini. Kar ku je Rashin kunya da fitsara ainihin wato da bambadanci da abubuwa suna bin jini.
Zuri'a.
In ka je ka haɗa jini da wa'annan, to jinin kai ma shikenan, abun ya bi ku, ya bi familin ka kenan. Haka zalika maita, in kuka je ka haɗa zuriya da mayu, to in ba sa'a ba sai ka zo kai ta haiho 'ya'ya mayu a gidanku, kin gani? Haka zalika aljanu, oui, haka ne.
Ina bin jini.
Ina gaya maki, haka zalika aljanu, in ka je ka ɗauko mai aljanu, ka ɗauko wanda familin su su aljanun na gado ne, aljanun na gado ne daga kan kaka, kan kaka, kaka, kan uwa, uwar uwa, har kan yar. To in ba sa'a ba ka je ka ɗauko wata mai aljana, to in ba sa'a ba sai ku zo kawai ku ta haifuwan yara masu aljanu.
Ikon Allah.
Abun yana bin jini, yana bi, abun yana bi ne, kin gane? Haka zalika kamar a ce mutum aure mace mai sikila, to idan har ka aure mace mai sikila, in ba sa'a ba za ku zo a cikin 'ya'yanku za ku haifi 'ya'ya masu sikila, jini ya ta kare masu, kin gani ba? To abun yana bin jini. To kin ga haka zalika hali, Shi yasa aka ce idan mace ta mutu ta bar yaro jariri ko yarinya jaririya, ba kowace mace za a ba da ta shayar da ita ba.
Sosai.
Ta shayar da ita ba, domin akwai in aka yi sa'a, in aka ba ɓarauniya, in ta shayar da ita nono, in ba sa'a ba yarinya za ta zama ɓarauniya.
Sosai.
In aka yi rashin sa'a aka ba mayya ta shayar da ita nono.
Mazinaciya.
Yawa, ko 'yar duniya, 'yar iska. To in ba sa'a ba hakan ne ta sha nono. In ba sa'a aka yi ba kuma abin ya bi jinin su. Akwai family hakan nan, kin gane ba? To shi yasa aure, idan za a yi aure, ni ina ganin laifin da yawa wai mata, wai a ce wai mata su ne wai ake binciken su, wai wacce za ka auro, kaza kaza. Mazan ma ya zama wajibi ne a bincike su.
Sosai.
Dole ne ki san waye zai auri 'yarki.
To yanzu ba a yin wannan.
A'a.
Bincike ɗaya ake idan kana da mota.
Mu maza yanzu in muna da kuɗi, ba a binciken mu.
Sosai.
Mu maza yanzu in muna da kuɗi ba a binciken mu. In kana da kuɗi, kai kawai magana ya ƙare, kai cikakke, kai tilka asharatun kamila ne, kai kawai ka cika sharuɗan a baka mace. In dai kana da money, in dai aljihunka a cike yake, shikenan. Ka gani, ba ruwansu da kai din maye ne kana. Ai ba wai mata kaɗai suke da aljanu ba. Akwai nawa ne maza mahaukata, nawa ne mazan masu aljanu, nawa ne mazan 'yan ƙwaya, ƙwaya take haukata su, nawa ne mazan ainihin wato suke da cututtukan da matan ma wasu ba su da su, nawa. Me yasa ake binciken mata kawai? Me yasa ba a binciken family namiji? Wani irin family ne su? Sai mata ne kawai ake binciken familin su. Wannan ai son kai ne. To in ana so a samu kai, in ana so a zauna lafiya, ya zama dole za a aure a yi bincike. To kin ga 'yar uwa, kamar yadda na faɗa ɗazu, wallahi karambani ba naki ba ne. Wallahi zura masu ido, zura masu ido. An jima za su gane cewar shi kansa mijin naki zai gane cewar kin faɗi gaskiya, kina da gaskiya. In kika yi wasa, igiyar ki saura ɗaya, kuma ya yi babban kuskure akan ƙanwarsa, ya yi maki har saki biyu. Yanzu ana samun matsala, kin haramta a gare shi, shikenan. Kin gani, wannan akwai babban matsala gaskiya. Mata da yawa suna shigan karambani family mazajen su.
Da riƙe
Safiya, da fatan kun tashi lafiya.
Lafiya lau.
Masha Allah, wannan a barista, to gona dai kawai da ma ɗan Bakari ne. To barista, ina ga kai ma ɗan Bakari ne ko da ga ba ka buɗe shago ba. To gaskiya batun da yake faruwa a Kamaru abin yana ba mu takaici mu 'yan Najeriya.
Ɗan Bakari ne.
Ba mu takaici shine mu da dai ba haka muka so ba ma a zaɓen mun fi so a ce an yi kara da ɗan shekara kamar 39 zuwa 40, shi ne zai kawo muku ci gaba da canji. To amma ba tun da shi ɗin Bakarin ake so ba, ma ita demokuraɗiyya abin da ake so a ba wanda ya yi rinjaye. To kuma kamar da kace an zauna a gida kaso 80 cikin 100 sun zauna a gida, to kaga kenan shi aka zaɓa. Wanda suka zauna a gida su suka zaɓe. Kaso 20 ne ba su zaɓe ba. Kaga su da a demokuraɗiyya a majority ake nema, majority ake nema. To kaga shi ya ci. To abin da ya fuskanta mu da Afirka shi ne kawai mu shugabannin mu tsofaffi mulki suke so ba da ba. Yanzu ba ya magana an kashe mutum Tanzania, an kashe mutum 500. To da yanzu da a ce wata Amurkawa ne masu hankali, ko mutum da aka ce a rasa ba ta mulkin ba a gabanta. Amma wallahi mu shugabannin mu na arewa, in za ku ƙare a kashe ku, Su mulki shi ne a gaban su kawai, su hau jirgi su je can, su hau jirgi su je can.
Wallahi ba ruwansu.
Sannan sojojin da kake magana an taɗiye su da kuɗi. A to dama me kuke buƙata? Kuɗi ne gashi. Mu ga mu mun ba ku kuɗi da auna duk buƙatun da suka kawo za a yi musu, sannan mu ku bar mu mulkin. Haka suke kawai, su je su zo su mutu. Shugabannin Afirka ne fa kawai suke damar su mutu akan mulki, su haka suke so su mutu akan mulki, su mulki kowa, su mutu akan mulki, jikokin su ma su zo su mulki ku, su haka suke. Wannan shi ne. Amma ka duba Joe Biden, shekaru ne, ba wai wani abu ne, kawai shekaru ne.
Sosai, ya ce ya bari.
Bai yi mulki ba fa, ya ce shi ya haƙura saboda shekaru ya ba mutane dama.
Rashin lafiya.
Abin da muka so mu a Kamaru ba a ce kamar barista mai shekarunka, ko mu ce baristan ma yana kai ana gwagwagwa da shi.
Abdulaziz.
Mun so a ce baristan, kai barista Ake wannan
Jini a jika.
Ake takara da shi.
Kaka kai saurayi.
Ake adawa da barista.
Kawo canji a age ɗinku. Amma wancan Akwai wani labari da daɗewa ma da nake ji, wani shugaban ƙasar Kamaru ko ya zo ta ƙasa, an ce Nan kana ina?
Ai, mun ci gaba.
Ya ce wallahi bai sani ba. To mutumin da ya je wata ƙasa taro na ƙasar ku an ya ce bai ma san inda yake ba, ina za ku zo a ce shi zaɓe?
Ban magana.
Ban ma taɓa ji wannan labarin.
Ban taɓa ji wani ba. Bar magana.
Paul Biya. Ka duba, a kullum ina ba da abin misali da Burkina Faso. Da yaro saurayi ya zo ya kawo musu canji.
Sosai.
Duk wani abubuwa ya kora.
Wallahi.
Allah ya sa abin nan, Allah Ubangiji ya sa a wannan rikici naku na Kamaru a zauna lafiya.
Amin ya Allah. Madalla, mun gode.
Barista, ka je kana adawa da Paul Biya.
Gara ka fito barista da kai da Abdulaziz.
A gaban taɓa zaɓe ba, daga kanka zan fara.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muhammad daga nan Douala, Kamaru.
Wa alaikum
assalam. Alaikum salam.
Asire.
To akan wannan maudu'i da ake magana na kamar zanga-zanga na yajin aiki na kwana 3. Wato da farko tukuna, wato yana da kyau idan mutum yana zaune a kan kujera, idan ɗan jarida ne a san ɗan jarida ne, in ɗan siyasa ne, ɗan adawa ne, a san ɗan adawa ne. Akwai ɗan uwa a nan kusan ce barista da yake nuna ɓangaranci cewa a matsayinsa mun san ɗan jarida ne, amma kuma shi yana magana akan shi ɗan, akan kuma da hulan kuma ɗan adawa. Hakan bai yi ba. Kuma a dinga adalci, cewa kashi 2 ne suka fito a cikin a kashi 8 jiya, ba haka ba ne. An fito jiya. Ba za a ce an fito yadda ake fitowa ba, amma ba abin da za ka fita a garin nan jiya baka samu ba. Na yau kuma alhamdulillahi an fito kuma fiye da jiya. Ba ce an fito duka ba, amma dinga faɗan abu daidai
yadda yake. Yau an fito
Yau an fito, amma jiya kan ba fito
ba. Yau an nuna mutane cewa ɗan adam fa ba za ka iya da shi ba, sam ba za ka iya ba. Duk yadda ka kai, duk yadda ka kai, ba za ka yi masa daidai ba. To na biyu kuma a kan maganar ita wannan shugaban ƙasa na wancan ƙasa wanda ake ikirarin cewa musulma ce da sauransu. To gaskiya mu ba mu a ƙasan fa, ba za mu tantance komai ba, domin ba za ka iya ɗan adam ba. Yau mun ga misali a Najeriya a ce mai malafa Jonathan ya yi kaza, a ce wannan duk kuna zaune kuma kun san sha'anin Najeriya, kun san abin da ya fice a Najeriya. Aka ce Buhari, tun farkon shugaban ƙasar Najeriya ke kuka, a ce gara wannan, kai dai aka ce Buhari, Buhari in baka ajiye jakanka ba ka dawo. Aka ce Tinubu, Tinubu ga shi ya zo, wato rura wuta yake wa mutane a hannu. Yanzu ku duba fa yadda 'yan gudun hijira a Najeriya, yanzu an fara gudun hijira. Wannan mu gaya ma kanmu gaskiya. Kwanan nan akwai wanda suka zo gabaki ɗaya, family gabaki ɗaya suka gudu gudun hijiran Najeriya. An zo, an zo, an shigo kuma Kamaru. Kamaru kuma, a Kamarun fa da muka ce fa Paul Biya ya kashe ƙasa fa, a wannan Kamarun ɗin dai ga sunan daga Centrafrique, ga sunan daga Chadi, ga sunan daga ina ne, duk Afirka nan ga su a nan dai Kamarun dai da aka ce dai Paul Biya ya kashe ƙasa. Saboda haka ɗan adam ba za ka iya da shi ba. Yau idan ku duba kamar Libya, ƙasar Libya, Gaddafi ne bai yi ba, ba ka sayan komai, amma kuma fa sanda ya samu ɗan adawa aka ce ba daidai yake yi ba, Turawa suka Aka zo ake ta murnar cewa Turawa suka nuna mu cewa ai kun zama akuyoyi, ba ku abinci ake.
kashe shi.
Ku ji fa, aka kashe shi, suka zo suka yi ta murna, aka yi ta murna cewa an kashe Gaddafi. Ba za ka iya ba, ɗan adam ba za ka iya ba, shi Allah.
Amma sojoji ne suka takura. To madalla ɗan uwa, amma dai kaso 8 dai za mu iya mu ce a jiya ba su fito cikin wato a birane, musamman a
Douala. Bar shi Tema ya fi mu yawo a gari. Ya fi mu sani.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. An kwana biyu.
Allah ya shiga al'amarin, Allah ya kawo mana ƙarashe.
Amin.
Allah ya bayyana gaskiya kan gaskiya.
Amin ya Allah.
Kuma ne muku fatan alheri.
Amin.
Madalla, mun gode.
Hajaratu Adamawa.
Yar uwa, ai ba ki da magana ke. Tunda har akan kin ga abin da ba daidai ba kin magana har an miki saki biyu, to yanzu duk abin da suka yi naki ido ne bai ci bai sha miki tsakani da ita, ba ruwanki, tana harkanta, kina harkanta, tana harkanta.
In ma cikin ma da akwai gaskiya zai fito, in babu ma duk dai ke ka ja bakin ki, ja bawan Allah ki, ki shiru. Ranar da ɗa zai fito kama gaskiya zai fito.
Sosai.
Ba ruwanki, ko an zo an same ki ma kina da magana da za ki gaya musu cewa kin ga yanayin ta kika kawo magana aka ce ba haka ba, to sai ki ja bakin ki, ki shiru. Allah ya kiyaye gaba, Allah ya tsayar haka, Allah ya kare mu.
Amin summa.
Amin. Madalla, mun gode Malama Hajara.
Mutanen Adamawa.
Kwana da yawa. Ya Adamawa?
En yecci ko ɗuuɗa.
Salamu alaikum, Hausa Bakwai. Ina kwana, ya gida?
Alhamdulillah.
To, matan nan ka ce ya ƙara haƙuri, ya ƙara haƙuri sosai, Allah ya bashi haƙuri. Shi yarinyan ɗin kuma Allah ya ganar da shi.
Amin.
Ya ganar da shi. Albarki Allah.
Madalla, mun gode 'yar uwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
En sha ba sha.
Barkanmu da warhaka.
En sha ba sha.
Kowannen mu na nan cikin ƙoshin lafiya.
Wata sabon gani.
Wata sabon gani. Mutanen sha ba sha.
Barka da yau, barka da aiki.
Barka.
Alhaji Yaya Barista, barka da aiki, barka da yau. Abdulaziz Garba, barka da yau, barka da aiki.
Barka, Aishatu Alhassan.
Isa, barka da yau, barka da aiki.
Gode sosai.
Ma'aikatan Hausa Bakwai baki ɗaya, kaf duk na gaishe su da injiniyoyi.
Madalla.
Babban mai gida, duk dai ina muku barka da yau, ya kwana biyu?
Alhamdulillah.
Da fatan alhairi, da fatan Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasan Kamaru.
Amin.
Allah ka kare mu da masifu na ƙarashin lokaci.
Amin ya Allah.
Ruwan sanyi a wannan lamari. Amma muna ganin abu kam. To, Allah ya yi mana mai kyau, Allah ya wuce gaba, Allah ya wuce gaba, Allah ya wuce gaba, Allah ya zaunar da mu lafiya. Na gaishe ku baki ɗaya. Game da mai neman shawara a sirrin gida kuma, a gaskiya maganar da zan gaya miki, ki rabu da hanyarsu. Ki rabu da hanyarsu, ko naƙuda take yi, ta kira ki a ɗakin ki nan. Kar ki ma tafi gurin.
To, ki san komai ba, eh.
Ko a gaban ki ne ɗan nan ya fito ma, kar ki ma kaman kin gan shi. Bere ma har ki je ki faɗa, za ki ɗauki sauran ɗaya da ya saura miki. Ni ko harara na miji ya yi a kan sungullan family shi, to fa na shi na fita ciki. Bere an yi miki kashedi, an yi miki sika. Me kike nema?
Me kike nema?
Ai ko a ke ta kira take naƙuda ma za ki ce ta kira wani.
Wallahi.
Wallahi kamar baki gan su ba. Ko ɗan su aka haifa ma, in an miƙo miki ki ɗauka. In ba miƙo miki ba ma, ki kamar baki san ma suna raye ma a duniya ba, ki abin da yake gaban ki, ki sungullan aure da ya kai ki gidan. Ni dai shawarar da na baki kenan, fita harkar su. To, na gaishe ku baki ɗaya, da fatan Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Allah kuma ya ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu.
Amin
summa. Madalla.
Lafiya, Aishatu Alhassan.
Madalla, mun gode Malama Aishatu. Uwar gida a gidan Malam Kabir, an gaishe
ki. Da Alhaji Malam Kabir.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum
salam.
Wa alaikum salam rahmatullahi.
wa Alhamdulillah. Na gaishe ku, na gaishe ku. Maimuna Abdullahi ya Barista Abdulaziz Garba da Hadizatu Isa. Ina gaishe ku, muna gaishe ku, muna jinjina muku ga faɗakarwar da ake kawowa.
Madalla.
Afirka kuma da duniya gabaki ɗaya.
Mun gode.
Gaskiya, ita wannan na sha'anin maudu'i game da Tanzania, ko da yake na ga waɗansu suna har yanzu shi an ambaci sha'anin Kamaru. An ce maudu'i ta Tanzania, amma toujours ana gocewa. Wannan sha ɗau katin jam'iyya kenan na ɗan ta'adda. To, a gaskiya ita wannan matan matsalar da ta fi samu musamman 'yan izalan ƙasar ne, su ne suna so a kashe ta da sauransu. To shi yasa kuka ga ba a yi a wannan filin din ba. Ga Islama ya zama ma larura. Kuma a ka'idan ƙasan ba ce tilas, babu a rubuce inda aka ce tilas shi a wannan filin din, a'a. To shi yasa aka keɓe ta saboda 'yan ta'adda sauransu, musamman 'yan izalan ƙasan, wai domin mace ce, bai cancanta ba, bai yi waye waye ba, jihadi da irin ta ƙarya wanda aka saba.
To kun ji dalilin kenan. Kuma shi mulki Allah ne yake bayarwa, ke ɗora mutum, Allah ne ya ɗora ta. Ba yadda za a yi, ba yadda za a yi. Kuma wannan ƙarni da muke ba ƙarni ba ne na yawo da akan su raƙuma da su jaki, sawa jaki kaya da sauransu. Tilas mata su ma a bar su su yadda zamani ta kawo. Kuma saliha ce, saliha ce, tana da ibadanta. Mijinta, mun samu labari, mijinta ya ba da izini da ta yi wannan aikin. Kun ga mace dama izinin miji ake nema. To mu ba mu ga wani batanci a nan ba, ba mu ga batanci ba. Son mulki ne irin na 'yan adawa, irin na Afirka da sauransu. Su mijin ba su ne suka ci ba, duk abin da za a yi a kan ƙarya ne. To kun ji yadda abin da yake. Kuma mulkin da ta yi na farko, raka mulki ta yi, ba mutane. Yanzu ne za ta yi mulki nata wanda za ta ɗora irin mutanenta da kuma irin fasalin mulkinta. To yanzu sha zuba ido a ga inda rai da lafiya, muna nan a raye mu duka da kuma sauran al'ummar duniya. To a nan ne za a gani me ta yi. Amma a daina korafi haka banza na zato da sauran, zato ma haramun ne dama. To mu fatan mu shine Allah ba ta sa'a ta tafiyar da wannan abun yadda ya kamata. A cire zancen ai mata kaza kaza, wane wane, an wuce wannan, an wuce wannan na kulle mata a danga har da makwari. Wancan lokacin har da makulli ake saka. Kuma Wasu matan shashashu bai dinga hana su yin wasu abubuwa da sauransu ba.
sosai.
Yau abu ya canju game da wannan.
Wanda suke waje su ne ba sa Kulle ne su suke abu.
addu'a za a yi mata. Da kuma Allah ya kawo zaman lafiya.
Wallahi.
Domin Turawa ne suke haddasa yawanci duk irin wannan abubuwa a ƙasar Afirka. Ko da yake su wannan ƙasar ba ƙasa ce mai ɗumbin arziki kamar irin su Najeriya, su Kamaru, wanda ake nema don a samu matsala su shigo su yi sace-sacen arzikin ƙasa. A taƙaice wannan zan faɗi. Allah kare ƙasashen mu gabaki ɗaya. Domin masifa ya zo, in kai bai same ka ba, zai samu garin ku ko wani ɗan uwanka. Ga shi nan dai.
Gaskiya.
Shi sa a ci gaba da addu'a. Addu'a shine mafi mafi cancanta. To na daɗa gaishe ku, ina gaida babban mai gida Abdullahi Sadu, Zakari Sadu da technicien Adamu Sadu da kuma duka al'umman duniya gabaki ɗaya. Hassan Doga, huta lafiya.
Mun gode
sosai. Madalla, mun gode Malam Hassan, Allah saka da alkhairi.
Salamu alaikum, Asarauka. Ina kwana, ina gajiya, ya kuke, ya ƙoƙari? Allah ya kiyaye mana ku, Allah mai da ku gida lafiya. Game da batun Kamaru, tunda shi Issa Tchiroma ya ce bai yarda ba, magoya bayan shi na bayan shi, shi kuma President Paul Biya shi kuma ya faɗi magoya shi da kuma shi ya ci, su ma suna bayan shi. Sai yau mu 'yan garin, mu rayuwarmu, lafiyarmu da dukiyarmu, domin shi za mu protect, shi za mu kare. Sai mutane biyu da ke cin junansu, guda ce ba ko kowa ya fito, guda ce kowa ya fito, ai ba wanda zai fito ko don ranka. Amma daga shi shi da polisi ya ce kamar kar a fitar nan, shi gwamnati ya zuba sojojin gari da polisai, kowa ya yi sana'an shi. Yanzu a zan mu isu, amma kai kana gida ka ce kar a fito, kai kana gida ka ce a fito, wa zai fito? A zo a mishi butu na kwashe mishi kaya, kakkarya shagunan mutane, kwashe kaya, a kuma maka lahani. Ai kuma ka zauna gida, Allah ya kiyaye, ko da arzikin ma da kai kana da ranka, ya fi maka. Amma ba ka da ranka ce kamar dan ni ke da shago na, zo ki buɗe kaya ki sayar, na ce ban zuwa, ka ce ka sa kwaɗo makulli ka kulle mini shago na don ban zo na buɗe ba. Ai wannan ba dai wani ba, ba security ba ai. Ku ba mu security. Ko ni ke da shago ba zan fito ba, don ni maƙauraciya ne gaskiya. Ko ni ke da shago, har ɗaya ce ka fito, ɗaya ce a fito, ba zan fita ba. Na saura gidana. Amma Allah zai kawo mana sauƙin shi.
Amin.
Yanda abin ke ɗaukowa, gobara mai kasa, Allah zuba mishi ruwa mai sanyi ya mutu, a yi zaman lafiya. Amma a rantsar da wa, rantsar da wa, wallahi fitina ne. Allah ya sa su gane. Game da batun Tanzania, ni an ce wurin 80% sun ce ba su son ki. Ke mace dole ne. Mijin ta mata magana mana, ya ba ta wani kalami, ya ba ta wani kalami. Tun da gari An ce ba son ke, sauka kawai. Amma kina kai ke mace, an rantsar da ke kamar an miki shi kamar secret kenan, a asirce aka rantsar da ke. Ku so ki muku yadda kowa ke yi, duka rashin gaskiya ne. Haka za ta yi shi wani abu ya faru ya zama da na sani. Allah ya kiyaye. Ana ba son ku ne shi da so ka dole, so dole ne. An ce ba a son ki. In an baki, in an bata ma tunda ta hayan, in an bar ta shekara 4, shekara 4 bai ta yi, bai musu ba, suka ce ki tafi, kin ce ba ki domin shekara 4 za ki gyara. To Allah ya sa haka dai za ta shi ta kai shekara 20 tana kai, tana wani shekara, wani shekara zai yi. Haka dai suka saba yi, muke gani su yi shekara wurin 40 da yan kai suna kai su mulki, kuma sun san ba daidai ba ne. Allah ya kyauta, Allah ya sa su gane, Allah ya shiga mana da su. Don dai ɗan siyasa ne kuma ga ba su barin ƙarya, ba su barin ƙarya. Da ba wajen sirrin gida. Amma ke ma wanga matan gida kuma kina da magana ƙwarai.
Allah.
Wallahi kina da magana ƙwarai.
Babba ma.
In ka zo aure ba komai za ka faɗi ba. Ba komai ka gani za ka faɗi ba.
Wallahi.
Wannan abin kana ganin ƙiri-ƙiri sai ka shiru. Kin ganta, kin bari sun ga kin gan su. Ke kuma ƙaranta, ni ne yaron ƙaranki. Kuma na gaya ma Allah ya bar shi da kanshi zai iske. Amma sai kuma kika yi ƙaransu. Kan ƙaranta kika yi na har ke an miki saki biyu. Ya ja miki kunne, nuna miki kamar ba ruwanki. Har ya kai ƙara wurin ummar sarakuwanki, kuma ta ja miki kunne. To me ya gano ki kuma? Me ya gano ki kuma da ɗaukar magana? Ba ki da zuciya ne kamar. Me ya gano ki? Ai ko na ɗan su kuna kwance da junan kuma, ai ni gefe nan bai wuce shiga ɗakin kan ya kuma fitan barku. Baki na ƙanin ƙafa na. Kin ganta cikin na ko gefe da cikin za ki komo, za ki ga miki faɗi, faɗi nawa ba mijinki kuma ko man shi. To faɗin shi ya ƙara miki saki ɗaya. Faɗin shi ya ƙara saki ɗaya. Na ruwanki? Wai bakin ga ba komai yake faɗi ba. Kada abinci ya zo ci, amma magana a kamar kuma riƙa fito bakin ka, don magana in ka iya shi, shi ya kanshi magana ya sa ka magana. Shi yasa ba wanda ya tambaye ki, na tambaye ki ma cewa ki gani ki lura ba. Ni in an tambaye ki ma, ciki ne da ita, in yayan ma tambaye ki cewa ki gani ba ki lura ba. Don ko ki bar ni da ko inda kina ban duba, ba faɗa, amma kuma ba zaman lafiya. Kama kanki, kama kaina. Har auren ki igiya biyu a cire ka saboda ko gulma zan ce ko mene, ko kina ciki har wa yau. To ki gane ki kama bakin ki.
Wallahi.
Wallahi kama bakin ki, ba harkar ki ba ne. Allah ya sa mu gane. Don ga bakin ga ko shi ke yanka wuya. Wallahi ki iya bakin ki. Ba komai za ka faɗi ba. Don kamar amai ne in kai za ka lashe ma bai lasuwa. Ki sa kama bakin ki shi ki kawo ki sa musu. In haihuwa za ta yi, in yan duk yadda za su yi, ga su ga samari. Idan samari na zuwa, yanzu kila ma ya bar zuwa. Sai su ci riba. Ni na kuma sauraron ku kullum. Allah mai da ku gida lafiya. Allah ya kiyaye mu. Muna gaida duk ƴan Hausa bakwai. Allah kuma ya kawo mana zaman lafiya a Kamaru, duk duniya inda ake tashin hankali. Allah ya kawo mana kwanciyar hankali. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Madalla, mun gode Hajiya Mami. Lokaci ya yi. To, madalla
injiniya. Ba, amma dai gaskiya ɗaya ne faɗe shi. Gaskiya ɗaya ne, waɗansu kansu suke son ma. Wallahi Allah ma ya kiyaye, muddin suka ce za su koma kan mulkin nan, shi kenan zan iya ce mu musulmai, Kano mu ya ƙare. Don ba mu ya za su yi ma kila ma ya da Allah ma ya kiyaye. Mu dai addu'ar da za mu yi, Allah mahalicci mai iko ya zaɓa mana mafita alheri.
Amin.
Abin da za mu yi mu ci gaba, ni dai a nawa fa, duk na kuskure kuma ku yafe ni. Kadan alheri ne zai kasance alheri ne a gare mu. In har zai yi niyyar ɗaukar mulkin nan tsakani da Allah ne, tausaya ma talakawa da jin maganar talakawa, to Ubangijin Allah sa a yi nasara, a yi alheri, Allah shige mana gaba, Allah sa ya yi nasara.
Amin.
Zaɓin Allah shi ne zaɓin.
Shi ne.
Amma vraiment irin abin da nake gani ke gudana, shi rufin da ake yana girbi na yi komai nasu kamar da suke yi, komai kamar da suke yi. Ai ko dalilin wannan jinin bayin Allah da soja ne suka harba suka hukunta a ƙasa. Yau nan da nake magana, me nake da shi? Miji nake da shi ne. Wani ina jin basin na sassaye komai a boutique da ɗan kuɗin jari na, ina ce kwana 3 ba za a fita ba. Ina sa ma ɗana bai je boko jiya ba, duk dai kuna ji, ashe ma ba hakan ba ne. Manyan ƙasa sun manya na gaba da mu suna abin da yake gabansu.
To kun gani, a gani na wannan mu kanmu musulmai ma ba mu da kishin kanmu. Wallahi zan iya ce ba mu da kishin kanmu. A gaskiya Kirbin nan arna sun riga sun raina mana wayo, saboda kuma sun samu a wajen manyan mu musulmai. Har in ka fita suna ce maka les moutons du Nord. Ehe, sai turan da aka yi faɗi résultat su na ƙarya, da suka yi ƙarya suka ce su mai ƙasa ne samu, don zan iya ce na ƙarya ne. Les moutons suka ce mu mouton nord ne. Har ma lokacin da ake fashe-fashen da suka ce eh, mu muna komai namu na fashe-fashe da ƙarfi ƙarfi, su da hankali suke tafiya. To don Allah wannan wa ya ja mana? Ɗan uwan musulmai. Har yau wani filin ya fito na faɗan gaskiya ne, babu wani a'a don ni ina bayan a tsaya faɗi gaskiya. To, ku yafe ni ne kuskure. Ni ban san ma me a cikin parti ba, ban san me ba, amma ni a nawa gani dai gaskiya, A gaskiya arna kan sun raina mana wayo, sai dai Ubangijin Allah shirye mu dukkan mu, ya ganar da mu.
ra'ayi gaskiya.
Allah kuma ya ba ma wanda ya niyya, in dai da niyyar alheri ne yake so ya ɗauka, Allah ba shi sa'a, Allah ya ba shi sa'a. Allah ya daɗa ƙara zaman lafiya a ƙasar mu da dukkan ƙasashen musulmai.
Madalla.
Amin summa.
Madalla, mun gode 'yar uwa. An gaida duk 'yan Kribi.
Sannun ku da aiki, ina fatan kuna nan lafiya, masha Allah, masha Allah. Ya fargaban ƙasa kuma, to Ubangijin Allah sa ya wuce lafiya, Allah sa ya wuce lafiya. Wato ni dai na kawo wani ɗan ƙorafi na ne, vraiment, vraiment abin na bani mamaki gaskiya, abin kuma na bani, na yi min ciwo. To ai mu duka dai mun san tashin hankali babu kyau. Yau muna abu ne, in dai musulmi na Allah ne, duk ta inda yake, duk ta inda musulmai suke, zan ce ta inda mu musulmai muke, in dai har musulmi ne, mu musulmai, komai za mu yi tsakaninmu da Allah za mu yi, tsakaninmu da Allah da ƙaunar kuma annabinmu. Insha Allah. Ba za a yi abu domin mutum ba, komai mu yi domin Allah. Ai yau wani abin ba domin Ciroma za mu yi ba, mu yi domin Allah. Yau wallahi Kribi ya zama kamar dai menene ne Allah. Mu dai mun na san gudun tashin hankali, ka ana gudun tashin hankali. To me a ciki? Ai yau in mutum nan na nan da yawa a cikin garin nan. Wato in ka kula irin rena mana da arnan garin nan suka yi, na rantse da Allah, ina baƙin cikin wannan abu tun da na zauna a Kribi. Billahi lazi wa rasuli, na rashin mijina a Kribi, na baƙin ciki. Rashin mijina da ya rasu a garin nan, muna nan ina zaune da 'ya'yana, amma wallahi ban baƙin ciki kuma na yanzu da nake yi, abu haka ya faru. Ai ba wanda zai so tashin hankali a wannan 'yancin kanmu ne a gaskiyar Allah. Sannan manyan mu, manyan musulmai Allah a Kribi suna nan ƙasa ƙasa, suna biye ma bayan arna, har da hawa shi arna ya shiga cikin mumbari, ya tsaya cikin mumbari, ladan, liman ya tsaya mumbari ko ake cewa ko ya tsaya da takalmi. Ko don ba ne shi zai cire.
Na gan da aka nuna
wani musulmi na shiga da shi ya je tsaya, wai ya zo yana ce don Allah zaman lafiya suke so, kar yara su yi gaba, haka, haka, haka.
Har da takalmi ya shiga.
Ai ba reni ba, kuɗi za ta gani, kuɗi aka zuba.
Zaman lafiyar nan mu duka kan mu manta Allah ne ya saukar da zaman lafiya Wataƙila ma tun ba a haife mu ba, ku faɗi gaskiya.
mahalicci ya shiga masallaci.
Kuɗi aka zuba.
Kuma zaman lafiya da kuke ta jin nan, wallahi mu musulmai mu muka so zaman lafiya. Yau da musulmi ya ɗaga kai, ya kuka ga abin yake tafiya. Dama arna su haka suke. A gaskiyar Allah, ai Paul Biya nan har ga Allah mun nuna masa so, ko ni wallahi ƙuri'a na duk mai ƙasa ne. A gaskiyar Allah. To yanzu dama aka ce yau da gobe sai Allah. Ni ban yi mai ƙasa ba, wallahi ban sami shi ba saboda ne ƴan ƙasarsa, ne ƴan ƙasarsa, arnan da suke na ƙasarsa, wataƙila ma ba shi zan iya faɗa haka. Wai yanzu nan tafiyan da ake nan gaskiya mulkin su yanzu na cin zali, wallahi na cin zali ne, don ni ma kaina ina ji da abin da nake ji.
Madalla 'yar uwa, Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙi, Allah kuma ya ji kan magabatanmu, kamar da kika ce mai gidanki ya rasu, Allah ya gafarta, ya ji kanmu mu ma ba don mun mutu ba. Mun kawo ƙarshen wannan shiri dai, kun ji yadda muka tattauna game da ƙasar Tanzania, sai kuma wannan baiwa Allah da ta buƙaci a bata shawara game da ƙanwar mijinta. To, a madadin abokan aiki na Hadizatu Isa, Barista Yaya, Abdul Aziz Garba, tare da injiniyar mu Adamu Sadu, ƙarƙashin jagorancin babban mai gida, muke ce da ku mu huta lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.